Assalamu alaikum. Welcome to Kibla FM. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live. Gabanin mu ci gaba, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. A kan wannan site akwai resources mu, akwai nambobi mu da ake daukawa kira. Duk lokacin da muke shirin aka buɗe phone lines, kana da contribution, you welcome to call in. Akwai wani mutumin da ya kan shi Kabiru, Malam Kabiru, wasu suka ce wai lakanin shi Kifi. To wannan wai ya wani karatu ne sai ya zama lakani. To I don't know the history kan wannan sunan, amma aka in ka faɗi Kabiru cin akwai da yawa, amma da ka kara Kifin ana gane wanda kake maganin shi. Mun yi alkawali da shi zai zo ya defend position da ya riƙa game da Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wani maganan da suka ce wai ya yi wani kalmomin da bai dace ba game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An tafi mukabala, an ji an zauna wannan mukabala. Shi wannan mutumin ga Kabiru yana cikin wanda suka yi wannan mukabalan. Ya yi alkawali fa, ya ce yau Allah da ya cika alkawalin nan ƙarfe wato 9. Akwai wani shirin da yake mun put shi before wannan bai materialize ba for wato technical reasons. Wannan bawan Allah ga lokacin da alkawali 9 o'clock Nigerian time ya kai, aka kira, nowhere to be found. Jiya wasu suka ce wai a ganin su ya gudu, ba zai ya zauna kan wannan kujerar mai zafin nan ba. Na ce musu no, ni da na yi magana da mutumin na na ji wanda yake yana da confident, ya yarda da kanshi, yana feel kamar ya yi magana, shi yasa ban gan shi kamar wani batun ya gudu ya gudu ciki ba. To yanzu da suka ji kaman nowhere to be found, sai suka ce ba da fad mun gaya muku beyawa. To wannan mutane nan, that's their take. Mu have a discussion yanzu yanzu nan. Ku kira brothers and sisters, ku gaya musu muna nan kai tsaye on Kibla FM. Mun kuma buɗe phone lines, ya so mu ji takes waɗanda yake sun anticipate wannan shiri, mu ji abin da za su faɗi right now. Let's go, let's go. Brilliant, brilliant, brilliant. Akwai mutane da dama, wannan mutane sun feel let down, suna feel kamar wow. To ni ne wanda yake zan ce wow, domin waɗanda suka ce wai bai ya wannan kujera mai zafi na Cable FM da wai bai yawa, suka ta magana, suka ce wasu sun san shi. Na ce musu no, ni ban gan shi haka nan ba, domin ni mutum ne da ke ina analyze abin da yake na fahimce a lokacin da na yi magana da mutum. Na fahimce kamar yana da confidence, confidence shi na da very high, yana feel kamar he can do what he can speak, yeah, defend his own positions. Sa da lokacin ya kai, call number one, nowhere to be found. Number two, silent. Number three, shi na ce close to about six or seven times, even maybe 10 times, nowhere to be found. Alkawali ne fa, kuma shi ya zaɓe lokacin ya ce 9 9. To shi wannan mutum ya na, kamar da na gaya mishi, position da ya take is quite different. Position shi na is different. In zo wurin kan shanin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, akwai saɓani wannan fahimtar nan. He knows, kamar ni mai maganan ga ba wanda ya san zai shakkan fahimta na in ya zo wani wannan magana cewa Sheikh Abdul Jabbar ya zage ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fahimta na yana nan karara, shine me ban yadda ya zage manzala sallallahu alaihi wasallam ba, da dalilai, manyan-manyan dalilai wanda na so da shi wannan Malam Kabiru sai ya buge wannan dalilan nan. In ya buge wannan dalilan, shi ce lalle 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 ba zagi ba cin mutunci, kujeran Kibla FM na da zafi, She dalilai da hujjoji. Wanda suka san shi kuma da suke tare da suka ce wai malamin ya buge wannan dalilan nan, wai kai, ba wani abin da ni zan yi aji da bai buga. Nan ganga yanzu ni ya kanga na ba shi technical knockout kenan. Na ba shi technical knockout domin tun ba soma abin ba, nowhere to be found. Shi yasa technical knockout kenan Fuad Umar ya bashi, shakka kuma babu. Kujeran Kibla FM nan baka da hujja masu ƙarfi, a shi dai ka zauna wani wuri ka yi magana kai. Yanzu na waɗanda suka ce wai Fuad Umar shi yana gudun wasu, bai ya yi kada da wasu, bai ya yi wasa kwakwal, ina wa'annan mutanen nan? Kun gani, ya ce abin da ya ce ya aje as condition, ya ce bai son lokacin da muke shiri in wayan shi ya yanke a ce ya gudu. Abin da ya faɗi kenan. Na ce mishi ba damuwa, an kana magana kan Kibla FM, kai ba wai wanda ka kira ba ne, kai guest ne da yake ka kira, an zo da kai ai tattauna da ko da waya ya yanke, muna ƙoƙarin nemo ka gaggawa a kawo ka ci gaba. Amma in dai ka kira kana contribute ne as a phone in caller, in ka kira wannan lokacin nan, kai ya kamata kai san da za ka yi ka sake kira. In wayan ka ya yanke, we have nothing to do with that, ba aikin mu ba ne in ya yanke. Yasa na playing shi down, na ce mishi okay, kamar yana da wani pre-made up wato mind, amma duka na tolerate. Mu dai a yi tattauna wannan a gane wato shin hujjojin da wasu suka gan kamar muna siye kai suka ce wai bai da ƙarfin nan, ya buge duniya a gani shikenan. Amma technical knockout. Za mu buɗe phone lines nan yanzu nan, ya so mu fara shigowa da kiran, mu ji bakin waɗanda ke sauraro da suke da maganan da za su faɗi. A ya so muka ji maganansu, mun samu wanda za mu kara kai. Har yanzu ba na kara miki adalci, ban ma ce ya gudu ba, ban ma ce ya gudu ba. Shi kuma abin da ya ce ka wai karin wayan shi ya zo ya yanke lokacin da muke shirin nan, mu ce ya gudu. Na ce mishi ba damuwa. To ba ma soma ba shirin ba, nowhere to be found, nowhere to be found. Kibla FM, ikon Allah. Eh, ai kaga lokacin da ba Fuad Umar kusa da wasu mutane, sai su ta ce Fuad Umar kaza, da sun yi mishi kaza, da sun gwada mishi shi zuku ne, sun gwada mishi bai san abin da yake fadiwa ba, sun bari san kamar hujjojin shi da rikan nan ba su da ƙarfi. Duka Fuad Umar is okay with it, amma ka zo ka prove abin nan, mutan duniya su zamo alikalai, su shaida abin nan. Kuma inda aka buga abin nan, hujjojin nan da kyau, aka gwada kamar ba su da ƙarfi, shi dai mutum ba ka san Fuad Umar ba. Inda hujjanka ne yayi karara, ba zagi ciki, ba za ka masa wai a da zagi ko cin mutunci za ka bari wani ya sake fahimtan shi ba. Inda za ka yi shi da karatu da wato niyan za ka fahimtar da abin domin a gane, in ya fito karara, ba shakka mun doki. To bari mu soma zuwa da kiran nan yanzu nan, mu ji bakin waɗanda ke tare da mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan kira ya samu matsalar network. Gaskiya ya gyara, domin akwai abin da jama'a ke son su faɗi. Ke sa wannan kiran nan ya gyara networking shi sosai da kira da an soma maganan, to za ku gan kama abin zai iya get interesting. Yanzu ga ba mu soma anything ba, ba mu soma ba, ba mu get started ba. Shi the moment an buga an ce go, that's when maganganun zai fito, maganganun za su fito, ku ci bayanin nan.
Wasu mutane suna ban dariya. Ai abin nan da ke ciki ne ba. Tambayoyin da nake da shi wanda wasu suka ce ba haka nan ba ne. In kana nisan da aka ce ba haka ba ne, sauki ne fawo. Amma in kana Kibla FM kan kujeran nan mai zafin nan, wurin nan za ka gan kaman yanda za ka wani kara-kara nisan nan daban ne, daban ne, daban ne. Shi na bin daban ne, domin nan ya she ka fito da hujjoji masu ma'ana. She ka fito da hujjoji masu ma'ana. Shi sa duk lokacin da ka ganka ba wani bai da wannan hujjojin nan, she shiga zagi. Amma kana da hujjoji, ka put it on the table. Ka put it on the table. Ya so a auna, al'umma za su auna abin nan. Akwai wata bauyan Allah, very tana ƙoƙari ya zo wurin katibi, ta rubuta ta ce, wai maybe wasu sun ce mishi Brother Fuad ya jijjiga shi. I don't know. Wannan speculation ne, I don't know. Maybe wasu sun yi, maybe ba su yi ba. You never know. Amma ita kuma nata fahimta kenan. Ita kuma nata fahimta kenan. Ban yance mata ba haka nan ba ne. Ban ya Allah na. Shi yasa ga wani kira nan ganga, mu shigo da wannan kiran mu ji bakin mai shi. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam, Mr. Fuad.
Muna ji wani beeping sound. Danwa.
Okay.
Wani.
Bari mu gani, ina tunanin.
A duba, na'am, a duba gyara sake kira. A duba gyara sake kira yanzu nan. Muna da, domin ƙarancin lokaci, muna so mu fara ba mutane dama yanzu nan a yi maganan nan. To, mun gan wani kira ya shigo. To, wai Sheikh Abdul Jalal, amma networking shi bai da kyau. Wai Sheikh Abdul Jalal, networking shi bai da kyau, yana ba shi matsala. Waɗanda ke tare da shi, shi dai su bari san kama ya kamata ya gyara networking shi nan. Sakon shi ya shigo, amma calling shi ya fail. Mun gan dai sako na messaging ya shigo, amma ya kamata ya gyara network ya so ya kira. Duk wanda ya kira, muna so ka gyara networking ka yi kyau domin maganan kuma ya yi haske. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mr. Fuad. Har yanzu akwai wannan karan?
Muna ji, amma yi magana ya so mu doko wani mu duba ko haka nan ko kai ne ko ba mai shi bane.
Okay.
Go ahead.
Saboda in yaha. Sunana Muhammad Awal, masoyin manzan Allah, masoyin Sheikh Abdul Jabbar, masoyin Fuad Umar.
Mun gode, mun gode. Masha Allah.
Yawwa. To na zo daidai na ga bakonka, amma kaman baya kusa. So abin da nake so in ce shine wannan bawan Allah da suke zalunta.
Networking shi ya sake kira don Allah. Wannan karan nan wurin shi nan ne, ɓangaren shi nan ne. Shi yasa yi ƙoƙari ya sake kira. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Mustapha da Abdulkarim Salisu daga Kano.
To, yi magana, kana da minti 2.
To yawwa, Mustapha, da mu dai 'yan makaranta ne, da farko dai ina ma fatan alkhairi.
Mun gode.
Ina fatan Allah ɗaukaka wannan tashar taka.
Amin.
Kuma na biyu, mu dai mun san waye wannan Kabir ɗin, kuma ya san su wane ne 'yan makaranta. Kuma ba shi ba, duk duniya kowa ya san wane ne Malam Abdul, ya san su wane ne ɗaliban Malam Abdul, kuma ya san a me suka kafe. Kuma ya san me na farko ana mana kirari da nahanu atba'ud dalil, ai lana mana. Ba abin da muke yi sai da dalili, duk abin da kaga muna yi dalili ne yasa muke yi. To don haka zai zamo abin tsoro mutum ya shigo Kibla FM zai zo ya rushe abin da malam yake yi, ya san ba zai rushu ba. Ginin da aka yi da ƙarya shi za a rusa, amma ita gaskiya a koda yaushe ba za ta rusu ba. Sannan hangen da ya kasa shigowa abu ɗaya ne, wancan an zaunar da su a wajen muƙabala, abin da ake so su a fitar su aka fitar, duniya ba ta kallon sa. Ya za ya shigo duniya, duk duniya tana jin shi, kuma ka zo ka jijjiga shi?
Ai idan ya shigo ka jijjiga shi haka zai idan ya shigo ka jijjiga shi, za a gane ai muƙabalar da aka yi ta wasan kwaikwayo aka yi, ba ta gaskiya ba ce ba.
Ah, yana tsoron jijjiga ne ko?
Tunda ai kamar zai zo ya wakilce su wannan zaman da aka yi, duk da a tambaye shi akan zaman da aka yi. To idan aka jijjiga shi ya kasa ba da amsa, kaga kenan suna cewa sun ƙura malam bai ba su amsar komi ba, to kuma ya zo cikin duniya an tambaye shi kuma ya kasa ba da amsa. Wanda ba malamai ba su.
Ah, ya drop, wannan kiran ya drop. Ya sake kira. Ya sake kira ya so zo karkare maganin shi. Wanda kake kira, networking ka bai da kyau, ka yi ƙoƙari ka gyara shi. Eh, ka gyara networking nan sannan ka sake kira. In ba ka ba, ya maka difficult ka samu shigowa kuma, domin ba mu da control mu gyara networking ka. Kai za ka yi wannan aikin na. Salam, ya suna, daga nake kira? A yi magana fa, salam. To, wannan.
Wa alaikum salam, Fuad Umar.
Ba lokaci, don Allah amsa sallama, yi magana, ya sunanka?
Sunana Murtala Nuhu, Fuad Umar.
Muna jinka.
Ina maka fata alheri.
Na gode.
Ina jin cewa ana tattaunawa akan labarin Malam Abdul Jabbar.
Na'am.
Gaskiya wannan malami, malaman da suka zo suka yi haɗu cewa wai an yi muƙabala, wannan ba muƙabala ba ne, zalunci ne kawai. To, Malam Fuad Umar, wanda ya zo ya ce ana magana za a yi zama akan kare ma'aikin Allah, aka ce za a yi magana akan minti 10. Ya ce idan annabi ake son a kare, to kowa ya ba da lokacin shi akan annabi. To malaman kwata-kwata ban ga sun girgiza ba. Ka ga masoyi wanda aka ce annabi ake so a kare, aka ce a minti 10, dan uwan wanda za ku tattauna da shi ya ce minti 10 ya yi kaɗan. Ya kamata malaman nan, in ko gaskiya suke so, bai kamata a ce sun tsaya ba su ce ya kamata a ƙara musu ba.
Mun gode maka, gaskiya ne. Allah saka da alheri. Eh, dan wanga wanda ya kira, ka lower radio bayan kan nan kadan. Eh, kawo sautin bayan nan, muna jin ka, ya sunanka, ya sunanki?
Assalamu alaikum. Mujahid Muhammad ne.
To, shi ma drop. Salamu alaikum.
Hello?
Ya suna, daga na ke kira? Salamu alaikum.
Mr. Fuad, kana magana da Ibrahim daga Gombe.
Daga Gombe, to yi magana, duniya na sauraron kon Kibla FM.
Ok, Mr. Fuad, sannunka da ƙoƙari, ya fama da jama'a?
Alhamdulillah.
Ya haƙuri kuma da mutane?
Alhamdulillah.
Hello?
Na yi magana, muna ji. Eh, dan wannan bai shirya ba fawo. Eh, ayi hankuri don Allah, in an kira ya kasance an sa abin da za a faɗi fa. Eh, domin ba lokaci, akwai jama'a da daman da suke son su kira. Yasa pay attention, muna roka. Eh, za mu duba wa ke kan line. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Abdul Jalal ne.
To, Sheikh Abdul Jalal, welcome to Kibla FM. Duniya na sauraron ka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu.
Na'am. Muna jin ka on Kibla FM. Sheikh, bismillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Ine wa dukkanin faɗin duniya gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya da musu fatan alkhairi, khususan masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, masoya Ahlul Bait gaba ɗaya. Ana saurara ta?
Ana jin ka live. Go ahead.
Salamu alaikum, ana saurara ta?
Duniya na sauraron ka garau.
To, ine wa dukkanin ɗan uwa musulmi gaba ine wa dukkanin ƴan uwa musulmi gabaki ɗaya na faɗin duniya fatan alkhairi, khususan masoya Ahlul Baiti, khususan ɗan Ashabul Kahfi wa Raqim gabaki ɗaya, ine mana fatan alkhairi. Kuma lallai lallai ina yaba wa Mustapha Ad bisa ga wannan adalci da yake yi na cewa kowane ɓangare yana kiransa ba tare da sa rai ko rashin adalci ba.
Wanda Allah ta'ala shi yake gaya mana, yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa. Allah ta'ala yake duk abin da za a yi adalci. To ya ba wa ɓangaren Shi'a dama, su ma sun baje kolin su. Ya ba mu ɓangaren Ashabul Kahfi wa Raqim, ɓangaren jagoran jagorori Maulana Amirul Wa'izina, mu ma ya ba mu dama, mun zo mun yi laccoci masu tarin yawa. Sannan kuma yanzu ma saboda bananza da kuma wannan adalci ya ba ɓangaren Salafawa su ma, wanda suke ganin shine zakarun gwajin dafan su shine wani wanda suke ce masa Kabiru, wanda aka fi sani da Kifi. To har ga Allah ba ma san cewa zai yi wannan program ɗin ba sai kusan da yamma. Ɗan uwa shi Malam Uzairu yake gaya min, ya ce lallai zai yi program. Na ce to dama abin da muke so kenan, domin muna ta kiransa a waya sai a yi masa kira 40 bai ɗauka ba. Sannan kuma an ji ba ɗaya ba ba biyu ba, ina kiran sai ta kuɗin dimamin ashar, yana cewa wai ban kai ya tauna da ni ba. To ni abin da yake ban mamaki, shin wai karatu na ne bai kai a tauna da ni ko a shekaru na ne? Idan yana magana akan shekaru ne, na farko kasancewa Maulana Amir Wa'izina ya bashi sama da shekara 20 ma gaba ɗaya, wanda ni na bin tsakanina da shi a ya bani da yawa, ya bani shekara 5 ko shekara 7, kuma wanda idan aka tatse shekaru na a jikin nasa bai wuce yana bayan uwatar a goye ba, wanda na san haka. To amma tare da haka na ce masa to me zai hana mu tattauna? Ƙarshen da sai gashi ko duk duniya kowa ya saurara, ya je da ya dinga tsura min ashirin, ya dinga zagina, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ake cewa sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, amma kowa karara ya je da ya dinga zagina dan na ce da shi zo mu tattauna. Sai na ce to da na ji wannan labari sai na ce to ala barakatillah, dama haka muke so. Na ɗauki takarda na rubuta tambayoyi, sannan kuma na sake ɗaukar takarda da biro ina ajiye da ita, ina jiran ya zo, kuma adalcin da zan masa cikin lukudodin da ya tattauna a cikin su zan masa tambaya. Wanda muna ta dakon jira, mun jira, mun jira, mun jira, ƙarshen ta sai na ji Mustapha Adi yana cewa lallai ya kira shi, ya kira shi sama da su 20 ya iya ɗauka. Na ce to kaga alama ya gudu kenan, ba zai iya ba. To gaskiya ya ba mu mamaki, kuma dama wannan abin al'adar su ce, amma da ya yadda ya zo ya tattauna matsalar da ya tattauna, wanda Laraba suke cewa lallai inda imtihani yukramu rajulu aw yahanu, a wajen jaraba ne ake girmama mutum ko ku a wulaƙanta shi, a nan ake sanin mutum da mutum mutumi. Na rantse muku da Allah ɗan uwa, da ya sake ya zo ya tattauna wata nukuɗa ta ilimi, wallahi tallahi da an bayyana wa duniya jahilcinsa. Kuma daman abin da dama muka so ya zo ya tattauna, mai masa tambayoyi ma, in ba ma ya so ma a mai tambayoyin ma, to zai iya ba mu lokaci bayan ya tattauna din, ya ba mu lokaci mu zo mu haɗu da shi iltika iya live, Mustapha Adi ya zo ya haɗa mu da mu da shi a tattauna, wanda shine kullum abin da muke so. Muna jiran ba kuma iyaka shi kaɗai ba, duk wani bakalace wanda ike ganin kansa ya yi ƙwarin da za a tauna da shi a matsala ta ilimi. Ba wai maganar yanzu nake ba, tun daga busawar numfa, tun daga busawar sifikan Maulana Amirul Wa'izina, tun daga farko har zuwa yau, duk nukudar da wani talibi ke ganin zai ɗauko ta a tauna da shi, wallahi a shirye muke. Kuma tahaddusan bi ni'matillahi jalla sha'anu fala fakra, ba tare da alfahari ba, lallai ba buƙatar wani bincike kan wata matsala wadda Maulana Amirul Wa'izina ya tattauna ta, ba ma buƙatar wani bincike. Dukkanin take ji take, take za ka kawo abubuwan da za ka kawo, za ka kawo shubuhohin, take kuma za mu maganin shubuhohin. Wannan shine abin da muke gaya masa. Kuma mun so a ce da ya zo ya ɗauko matsalolin ya tattauna ta, to a nan ne zai san a ɗaital ƙausa bariha wa askanta dara baniha. To amma lallai wannan abin abun kunya ne ga Salafawa, abun kunya ne ga Salafiya, wanda ake ganin shine jaruminsu a duniya, a zo tattaunawa irin wannan a bashi fili, a yi masa adalci, a ce ya ɗebo duk gaban sauran da yake ganin zai ɗauko, kuma a zo rana ta yi Gudu. Wannan ya zama abun kunya, ya zama abun kaicu, ya zama abun wulaƙanci. Lallai sun ba mu mamaki, kuma ya kamata salafiya sake jagorori, su sake 'yan sanda, su sake sojoji, don waɗannan sojojin nasu mun fahimci ba za su iya ba, ragwaye ne. Saboda haka da ufa ɗalib wal matsalub, mai nema da abin neman ya zama mai rauni. Wannan shine kusan an taƙaice akan muƙaddimar da sarki Mustapha. Ana ji na?
Ana jinka da kyau, ana jinka da kyau, Kibla FM.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Saboda haka yanzu na tabbata yana ji na, na tabbata yanzu ya yi tsoro tsoro yana ji na, idansa ya zo nazarar magashi alaihi min al-maut, yana kallo na. To saboda haka yanzu abin da muke ce maka, Kabiru bin Bashir kake ku ka sani ba ɗaya ba ba biyu ba, mun nemi mu tattauna da kai ka gudu, ba ɗaya ba ba biyu ba. Saboda haka ƙarshe abin da muke gaya ma, in dai kai ɗan halal ne, in dai kai ɗan halal ne, ka haifi cikin Mariya kakanka Fatima, in dai ka yarda kai haifaffen ɗan Wambai ne wanda ka sani na san ka, in dai ka haifi kai haifaffen Ciromawa ne, to ina gaya maka abin da zai tabbata wannan, in ka isa ka haifu, ka ɗauki duk matsalar da kake so, ka sa mana rana mu zo a yi tallahi, ga mu ga ka, a ji mu a ji ka a wannan babban feji mai albarka. In ma kuma kana ganin ba a wannan feji za a tattauna ba saboda kana tsoro kar ka je a yi maka wani abu, kana tsoro, to ka nemi duk fejin da kake so. Ni kuma wallahi la'azimi, wanda rantsuwa kenan ta dan musulmi, a yau ka sa ranar duk lokacin kake ganin ka shirya kawai a zauna a tauna da kai. Saboda haka wannan, salamu alaikum, saboda haka wannan ya zama abun kunya, abun kaicu da ufa ɗalibi wal matlub. Wannan ya zama abun kaicu, abun rashin kunya, kuma ka kuma ba da mamaki, ka nuna rabon tanka. Ine maka lalle ine maka nasiha da abin da wani balarabe da yake cewa: "Iyaka iyaka wal amra allazi idza tawassa'at mawariduhu daqat alayka al-masafir." Ka kiyayi lamarin da in ya danno baka da magangarar da zai gangare. Saboda haka ka jawo kuma ka gudu, wannan abun kunya ne, kuma lallai ya isa abin kai ciwo. Saboda haka a gurguje, Mustapha Art, abin da nake so dan haska masa, a duniyar ilimi sun nuna lallai su ragwaye ne. Muƙabalar da aka yi wadda su suke ta abin farin ciki, su suke ganin su manyan su sun san abin da aka domin me a wannan tattaunawar da aka yi a lokacin da shi a wannan tattaunawar da aka yi, Maulana Aminu Wa'izi na a gaban duniya izo ice wannan hadisan da Anas bin Malik ya kawo hadisa abin da ya shafi hadisin Khaibar, malam ya kawo inda shi Anas bin Malik itifka da warasa wadda ya saba, yace ba amma wannan yaƙin aka samu Safiya ba, ifa wani yaki wanda a nan ne ya ce aka samu ta, shine Usfan, a nan aka samu ta, wanda hadisi yana cikin Bukhari. Wannan abun kunya ne a wajensu wanda ba su tattauna a kai ba. Sannan nukuda ta biyu daga cikin nukudodin da aka tattauna a cikin wannan muƙabala, akwai maganar Bukhari da ya kawo na hadisin cewa Anas bin Malik yake cewa: "Wa inni la fil hujurat", lokacin da manzo Allah bai tare ni ina cikin ɗakin. Yanzu Mustafa Adi, yanzu wannan mummunan magana ce a ce manzo Allah ya tare da matarsa amma Anas bin Malik yana cikin ɗakin. Har kuma ma idan aka matsa gaba cikin Ibn Majah hadisi na 586 ne yake cewa: "Wada'atu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ghuslan", ni na zuba manzo Allah ma ruwan wanka saboda tarawa yayi da matarsa. Yanzu wannan an taɓa mutuncin manzo Allah ko ba ta ba? Mustapha, ana ji na?
Ana ji, ana ji da kyau. Mutane sun zama alkalai, suna jin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To yawwa, to saboda kaga wannan taɓa mutuncin manzo Allah ne, amma kaga bai magana akai ba. Sannan kuma a nan a ƙarƙashin nan mala ya ce to ai shi hadisin ma bai inganta ba, domin shi Bukhari ya datse rawi biyu, ya datse wa ya datse Ibrahim ibn Tahman, wanda wannan yaron ko ta kan maganar bai ba. Ibrahim ɗan Tahman, Bukhari ga shi yana tadlisi, Bala ya ce kuma ba wanda ya isa ya kwaci Bukhari kan wannan tadlisin da ya tun daga nan Bukhari ya rushe. Manya-manya daga cikin malaman hadisai nawa ne waɗanda kuka rushe su da abin da bai kai wannan ba? Waƙidi duniyar ilimi ta sallama cewa malamin tarihi ne, amma kuka ce ya canza Yunus da Ma'amar, saboda haka ko rusa shi. Amma sai ga Bukhari akan ina sabta wa Anas bin Malik cewa yana shiga gidan manzo Allah, yana shiga ɗakin manzo Allah lokacin da manzo Allah ya tare da iyali. Akan ya nasabta wannan magana sai da idatse mutane biyu, Ijona wanda malam ya ce a nan ne hassa kawo wani larabci, bal yaqsuduna bi hadhihi sami'a qadiyya rawi an at-ta'rif bi hali ruwati bi haythu la tajlis alim ala ayi wajhin kan. A wannan waje wanda malam idan ke su ya ce in sun isa su fassara wannan larabcin da su kawo don kwata Bukhari, duk wajen wannan muƙabala ba ɗan da ya ɗaga hannu kan wannan matsala. Iyaka wannan ta isa ta rushe Bukhari, iyaka wannan ta isa ta nuna cewa ba sa kan gaskiya. Sannan daga cikin irin rukudodin da wannan ina faɗa fa irtijalan kenan, don wallahi ban ma san za a yi wannan tattaunawa ba ma sai da yamma, kuma yanzu din ma ina yin ta ne irtijalan. Sannan daga cikin abin da mala ya kalubalance su da suka ce da shi wannan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya rasu din sai da ya wari, suka ce a ai wannan magana ce da ba wani malami, in ji shi kabirin fitsararre ke to ai ba wani malamin duniya wanda ya taɓa faɗarta.
Oh, mun lu Sheikh, wai muryan ka bai fitowa da kyau. Kuma ya zo ya gyara muryan shi. Akwai wani kalman da ya yi ya ce fitsararre, to wannan maganan nan Sheikh, in ka dawo ya kamata ka gan kamar ba mu accept wannan language nan. Domin wannan na unacceptable. Shi yasa in ka sake kira ka zo ka withdraw wannan maganan nan. Very very important. Maganan nan hujja da hujja ne, shi kawai ne. Ba wani, domin yanzu ga abin da ban gane ba ni Sheikh Abdul Jalal, ka ce kana son kai tattaunawa da shi. To in kai use mishi irin wanga kalman ga ya zai yi ya yadda yi tattaunawa da kai? Wasu sun ce shi yasa ne bai su yi tattaunawa da kai. Ka gani, shi yasa basing shi kan hujjan nan ka saya wurin nan ya produce more good. Salam, ya suna, daga na ke kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mr. Fuad.
Don Allah dan wa beeping noise ga ba za mu yi magana ba. In ka sa wani abu ne cire. Ya so ya saya domin kai kawai ke samu wannan matsala. To
Okay. To, bari na ganin problem, network problem ne.
To yi magana dai mu duba. Go ahead. To mun lose wannan kiran nan. Yana samu wani noise ne da yake na ce kuna ji, kun ji wannan noise na wanda bai bari maganan shi ya fito da kyau. Sheikh Abdul Jalal kuma shi kuma yi ƙoƙari ya sake kira ya zo yi magana don mutane maganan shi bai fitowa da kyau. Ko bai fitowa da kyau. Inda ya kasance bai gyara matsalan ba, mun samu shi lokaci daban da zai zo ya yi magana. Ga wani kira kuma kan line nan. Salamu alaikum. Wai wannan kuma ya samu wannan noise nan. Shi yasa ba wurin danwa daga Bahrain nan ba ne. Akwai wani matsala ne daban da ya kamata mu figure, muka figure shi out, mun gyara shi. Amma da alama dai wannan matsalar nan yana interfere. Shi yasa muna so mu ji maganan nan, kowa maganan shi fito da kyau. Shi yasa bari mu koma kan line na yanzu mu doko wani kira. Mun doke shi ya drop wannan noise nan. Mun kuma yi ƙoƙari to unknown reasons wannan kiran nan mai shin ba mu sauta. Wa alaikum salam, ya suna, daga nake kira?
Kana magana da Halifa Umar daga Kano State, Nigeria.
To go ahead dan wa Halifa daga Kano.
Muna godiya sosai yadda kake ba da gudunmawa, Mr. Fuad, ga wannan tafiya tamu. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya shige gaba, Allah ya dafa.
Amin.
Yadda ka tsaya akan gaskiya, Allah ya ƙara dafa ma, ya ƙarfafa gwiwar ka duniya da lahira.
Amin.
Game da wannan bawan Allah da ka gayyace shi yake zuwa, akwai wasu abubuwa da zan haska ma da za ka tabbatar cewar ba zai iya zuwa wannan Kibla FM ya magana ba saboda matsoraci ne. Saboda abubuwan da suka tufka, idan ya zo magana to ya warware su gaba ɗaya. Kuma zai ji kunya ne sosai.
Kunya?
Babban dalili, ka san yana
Inda ya zo Kibla FM ne kace da ya za ji kunya.
Da zai ji kunya sosai, kuma duk wani ɗan maja da wannan ƙungiyar tasu complete daga sama har ƙasa sun ji kunya, sun zo ƙasa wanwar.
Muna jin dalilanka. Bismillah.
Saboda gaskiya ce ai za ta bayyana, kai kuma ba za ka yarda a zo a faɗi ƙarya ba.
Haka ne, haka ne wannan.
To in dai ko zai zo ya faɗi ƙarya, to kaga ya ji kunya.
Na'am.
Saboda abin da nake so ka lura da shi shine, ai ka san yana daga cikin waɗanda suka je suka zauna muƙabala da malam.
Haka ne.
Kuma yana daga cikin 'yan gaba-gaba akan wannan kes ɗin da ake. Kuma kaga yayan Malam Abdul Jabbar Karibu, ai kaga har kiransa yayi gidansa, ya bashi littafi, ya karrama shi, yayi waye yayi waye a kai. Dan haka idan ya zo yayi magana, duk abin da zai faɗa na kunya, kaga su suka ji kunya, dan haka ba za su bari ya zo ya magana ba.
Na'am, okay.
Ina da tabbatar maka su za su hana shi ya zo ya magana.
Domin suna gudu ya ji kunya, domin nan Kibla FM na da zafi.
To ai babban dalili, in ka kula duk malaman su tun da kake musu waya, akwai wanda ya taɓa tsayawa kuka yi magana da shi?
Eh, na ce batu mubahala ne. To shi wannan ma na batu mubahala ma, domin kar ya zama abin firgitawa, na je shi gefe, ba ma ce yi mubahala ba fa, hujja da hujja ne. Ka gani? Ba ma saka mubahalan ciki.
Ba sai da akwai za a ba da hujjar ba?
Haka nan ne.
Sai da hujja za a bayar, in ba hujja kaga ko ƙarya za a yi. Su kansu ragowar ba ka manta da ai ƙarairayi suka zo suka yi ta ma wani kwana-kwana, sai an yi kaza, kai ba alƙali ba ne, ba za su yi rantsuwa ba, kai kaza, su shiga nan su fita nan. Ko ba haka ba ne?
Haka aka yi.
In ba ka manta ba, Baba Impossible ma abin da ya zo ya hadda zage-zage da maganganu marasa kan gado, za ka tona musu asiri.
Wannan duniya kowa shi da an yi haka nan.
To ka gani, ai alamu ne ya tabbatar maka ba zai iya zuwa ba. Ba wani malami a cikinsu da zai iya zuwa ya, sai dai 'yan koransu marasa hankali wanda ba su san me suke ba, sai su turo su su zo su yi wasu maganganu marasa fa'ida.
Mun gode. Kuna sauraron Kibla FM, suna na Fuad Umar. Next caller, salam.
Alaikum salam wa rahmatullah. Brother Fuad, barka da warhaka.
Barka ka dai, muryanka na nisa, muryanka na nisa. Mamaki. Ni dai gaskiya na zata shi wannan Malam Kabiru ya san ma'anan alkawali, ya ce ya alkawali ya kama bin nan. Shi yasa da aka ce kamar bai yawa, bai yawan gaskiya, ni na ta wasu ma suka ce wani na kare shi, ina defend shi. Gaskiya lokacin shirin kuma kan da za a cika alkawali, pop, nowhere to be found. Salam, ya suna daga na? Oh boy, wannan kiran ya drop, ya drop. In mutum ka kira, in aka doki wani daban na magana, kai kuma ka hold on yi gama, ba ka kira kawai za a ce maka salam ba right away ba. To, salam alaikum, wa ke kira, daga na ke kira?
Sunana Suleiman daga Kano.
To, Malam Suleiman daga Kano, yi magana.
Ai, Brother Fuad, ina jin ka san shi in mutum zai shigo Kibla FM, ka san sai ya je ya nemo takalmi fa.
Eh, na ƙarfe, wannan haka ne.
Eh, to ina jin fa Malam Kabiru takalmin sa ya je ya ajiye, ya ɓoye, ya rasa inda ya ajiye shi ne ya je shi ta neman sa, yanzu bai samo shi ba.
Na'am, da kana ga abin da ya sa kenan ko?
A abin da ya sa kenan, takalmin ƙarfe yake nemowa.
To kagan su shi kuma jiya da muke magana ya nuna wani alama ne kaman ya yarda da kanshi, ya san abin da zai faɗi, tambayoyin da za a mishi duka ya bubbuge tambayoyin na. Shi yasa ni abin gaskiya ban mamaki.
Ina mamaki ƙwarai. Ina mamaki. Adda wasu na'am.
To ai To ai Mustapha, kai kanka tambayoyin da za ka yi masa ya zai da su, balantana na masu sauraro. Tunda kai ma za ka tambaye shi ai, ba za ka ƙyale shi haka kawai ba.
A dole dole akwai tambayoyin da zan aje mishi. Mun lose wannan kiran nan, mun lose shi. Kai, sake kira, sake kira, ya zo ya karkare maganar shi. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam Dr. Fuad, kana magana da
Malam
Sarkin yaƙi daga nan garin Azare, jihar Bauchi.
Malam Aminu Alkadir, sarki yaki na wani jihar ne?
Sarki yaƙi na duniya.
Na duniya, masha Allah. To, duniya kuwa ke sauraron ka, sarki yaki, bismillah.
To alhamdulillah, ina maka barka da wannan lokaci.
Thank you.
Kuma wato ni abin da na fahimta a tawa fahimtar.
Na'am.
Rashin zuwan shi Kabirin da ake faɗa, Kabiru kifi ko Kabir baiwa?
Eh, wai Kabir Bashir lakani ne, wai shine kifi.
To Malam Fuad, da ya kuskura ya hau kan kiblan nan, da ya tona wa iyayen gidansa asiri, shine dalilin da yasa haka ya gane kuma suka gaya mar. Ina ga idan ya zo ya hau kan wannan kibla ya yi wayannan bayanai, ya tona musu asirin da suka rufe wanda mutanen gari ba sani ba, ya zo tona musu asiri.
Wow. Kisa ya
Kara wannan dama ta samu ga duk wani wa'izi na Ashabul Kahfi da ya fito ya fara haskawa, saboda shi yanzu wannan yaron Kabir ya buɗe wata ƙofa ce wadda duk wani wa'izi ya samu damar da zai yi bayani kenan.
Ni abin ka san jiya ina ce kana cikin wasu da yake kuna cewa kaman kuna shakka ko yaya ya fito. Sai ni kuma ina cewa kama ya fito ya yi magana domin ya yi alkawali. Ina ce kana tuni.
Yo ai Malam Fuad.
Ina ji.
Kana ji na?
Muna ji da kyau.
Ai dan izala bai taɓa alƙawari ya cika ba.
Wasu dai.
In dai dan izala ne, in dai dan izala ne bai taɓa alƙawari ya cika ba.
Hey.
Saboda haka wato da Allah ya saka zai shigo ko zuwa gobe ne, da wato mu ba malamai ba ne, amma muna da tambayoyin da za mu masa, na tabbata ba shi da amsar da zai ba mu.
A bai rasa wani amsan dai. Ni da bai rasa wani amsan.
A ba ai sai dai ya ƙarya ta mai gidansa Ibnu Taymiyya. Ka san ba a yanda suka ciro ƙarya Ibnu Taymiyya, ka san ƙaton makareci ne.
A ni dai gaskiya dai ina ga kaman tambayoyin yanzu baya gane yana da amsan ko bai da shi, amma yanda ya bace nan dole yanzu yanda kace bai yawon wasu kuma su yadda. Ni da gaskiya dai ina cikin ban mamaki har yanzu.
To Malam Fuad, idan ya isa gobe ya dawo, in ya isa tun da yana jina, in ya isa gobe ya zo shi.
Mun gode sarki yaki. Ya salam. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. A kuna sauraron Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine kiblafm.com. Ga wani kira kuma nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Eh, ana magana da Alai Sani daga nan Makka.
Masha Allah. Fatan alkhairi Alhaji Sani.
To da fatan duk kun yi lafiya guda al'ummar musulmi gaba ɗaya.
Muna nan lafiya, duniya kuma na sauraron ka.
Eh, ma dai sai na kawai dai dole ne in shigo nan mun yi wani ɗan zance guda biyu.
To, Allah sa mu karu.
Yau, farko abin da nake ba da shawara cewa wannan malami, wannan bijimin malami Malam Kabiru, ya kamata a yi mashi adalci.
Na'am.
Saboda ɗan adam ne.
Gaskiya ne.
Kuma da kuke aiki gidan rediyon wannan 'yan adam ne ku.
Haka nan ne.
Ba wanda a duniya larura ko uzuri baya samun sa.
Gaskiya ne.
Da an yi mishi wannan abun har sau ɗaya, biyu, uku ya saba, to mu da kanmu mu ma za mu tabbatar cewa bai kyauta ba.
To amma ina zaton wannan shine karan farko da aka kira shi kuma aka samu wannan matsalar. Tun dubu nawa ne za ka kira shi ka tawaye shi ta ɗauke?
A wannan a'a Alhaji, Alhaji, Wannan ƙoƙarin da kake yi bai shiga.
Za ka kira shi ka tarar unguwarsu ba wutar lantarki musamman.
Kiran cikin kiran da muka yi mishi, wasu kiran ya ring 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 bai doka, wani kuma muka kira sha ce yana kan magana, yana kan waya. She kuma mu kira kuma ya ring ring ba doka, ya kira ce yana kan other line, please hold on. Alhaji, magana kan ga kana ƙoƙari na ma bai shiga, please.
Eh, na ji. To duk da haka ka sake ba shi dama.
Sai za ni a ka gani har yanzu ban ce ya gudu ba, ni ban ce ya gudu ba, na ce ya ba mu same shi ba.
Ka faɗa ka ce baka ci ya gudu ba, amma zantuttukanka da na masu kolan ai abin da yake nunawa ya gudun. Amma kai saboda kai kake jan gaban gidan rediyon, baka so ka fito ƙarar ka ce ya gudu.
To ka san zan ga maka abin da yasa ban sun faɗi. Kana ji, Alhaji?
Eh.
Jiya da muka yi magana da shi, muka yi alkawali shiri yau ƙarfe 9 agogo na Najeriya, ya ce abin da yake so mu yi alkawali ne shine in muna shiri, lokacin da wayan shi ya yanke, karin ce ya gudu. Ka gane? Shi na ce mishi na ji, zai mishi haka nan.
Na ji.
To ka gan shi ne har yanzu da nike kiyayewa in ce ya gudun nan, tun ma shi ya saba nashi fawo, amma ka gani ina da dama da in faɗi, amma tun da wannan ka gan ban faɗi ba, don na lura kamar abin nan bai so. Ka gane magana na, Alhaji?
To Na gane magana ka, ai shi sa nace ka ƙara bashi dama ta biyu.
Na'am. Gaskiya ne.
Idan ya kuma sabawa, to kaga duk abin da ka zo ka faɗa a Kibla FM babu damuwa. Kuma sai magana ta biyu.
Na'am.
Na ji ka kira shi da Kabiru Kifi, ka ce shi ne aka fi saninsa da shi. A wannan magana ba haka take ba.
Ba haka ba, sunan shi ba ne. Haka aka gano sunan shi.
Eh, yana da sunaye da a kifin ma sunansa ne domin sunan karatunsa ne.
Haka aka
To amma akwai sunan da aka fi sanin, akwai sunan da aka fi sanin shi da shi, wato Hayaki. Yanzu ko unguwar su kaje, in baka ce Hayaki ba, ba za a gane ba.
Me Me yasa kake Hayaki?
Kuma Akwai ɗaya sunan kuma mai suna Abu Rumaisa.
Na'am. To hayakin, me yasa shi kiran shi Hayaki?
To amma hayakin nan ya fi shahara da shi. Kuma a hankalce, mutumin da bai ji tsoron zuwa Shari'a Commission ba, ta ya zai ji tsoron zuwa Kibla FM? Ai, a hankalce ma za mu duba.
A'a, ga bambanci. A'a, ga bambanci nan. Wannan inda suka zauna nan, shi da mutane da ke da irin ra'ayin shi nan ne dari da sama suka zauna wuri da wanda bai da ra'ayinsu mutum ɗaya ne. Amma nan ka san fili na tuba ne open, baka da irin wannan abin nan, kana sakiya ne. Shi yasa nan ne abin ke da wuya, ba inda ka zo da mutane 100 masu ra'ayinka ba.
To kar ka manta fa shi yana da ƙananan shekaru amma kuma babban malami ne.
A, Alhaji, Wani ya ce
Domin wani gurin ana kiransa
wani wai Hayaki fidda na kogo, shi kenan shi ke fidda, shi ne wannan mutumin nan.
Yawa, shi ne, duk sunansa ne, duk sunansa ne.
Shi ne. Ok, ashe yan kogon nan, wannan hayakin ga shi ke fidda su cikin kogon nan.
A ni dai na ce sunansa Hayaki, ban ce maka fidda na kogo ba, kar ka dora ni wani ya zage ni a banza yanzu.
To, Wani ya faɗi, shi yasa nake ta kamar shi kenan, domin ka ce eh, shi su zo su baka amsa, shine nake son ka yi.
Eh, ni da kaina na san ana ce mai Kifi kamar yadda ka faɗa, kuma ana ce mai Abu Rumaisa, kuma ana ce mai Hayaki. In za ka yi adalci sai ka haɗa sunan guda uku duka ka faɗa.
To kaga gaskiya wanga sunayen da ka faɗi duka ni ban san su ba, ban maka kariya, ka gane ko? Ni ban san sunayen ga sunan Shaburu mai sawu da sauransu.
To shikenan.
Kaga abin da ya kamata mutane su ta mini adalci kenan. In kana so in gane wani abu da ban sani ba, sai ka faɗi mini, ka fahimce ni?
To yanzu gashi na faɗi ma.
Yanzu ka faɗi mini.
gashi Na faɗi.
Yanzu shirya ka kare shirin kuma mu je mu duduba, mu rubuta, sannan mu confirm kamar haka nan ne, amma ni ban sani ba. Ka fahimta?
Sai magana ta ƙarshe, da Allah da Annabi Fuad, ka ja kunnen masu bugo waya a riƙa girmama mutane, domin na ji wani kolan ka gaskiya ya ci mai mutunci.
Me ya faɗi?
Ya ci man mutunci sosai, kuma wannan bai dace ba.
Me ya faɗi Wani kwala wani kala
Kaga babban malami ne. Yana da ƙananan shekaru amma kuma babban malami ne.
Wani kala ya ci mishi mutunci?
Mutumin da mutane dubunnai suke taruwa a gabansa.
Alhaji, amsa tambayan.
Ai kaga bai dace su je an ci mai mutunci a Kibla FM ba.
Oh my goodness. Kaka zo ka ce wani ya ci mishi mutunci, wa ya ci mishi mutunci? Fadi.
Ai ni na ji, kuma jama'ar duniya sun ji.
Wa ka gani?
Kai ma ka dan tsawatar.
Wallahi sai Okay, a to na gane yanzu.
kai ma da kanka ka dan tsawatar.
A to ka ce na sawatar, to ka ga na yi aiki na kenan ko?
Eh, ka yi aikin ka. To ai shawara na baya, saboda babban malami ne. Mutane dubbunai suna taruwa a gabansa, kaga ba daɗi su ji.
Inda shi wannan kiran ya sake kira ne da ya janye, amma kaga na ce mishi ya sake kira zai janye. Bai kamata ba, domin shi wannan mutumin ya ce wai na neman tattaunawa da shi. To kaga wanda kake son ka tattauna da shi ya kasance ka mishi iri wannan magana, ta kaka zai yadda ka yi tattaunawa da shi? Bai yi.
A gaskiya ba zai yadda ba.
Shine magana.
Tattauna ai hujjoji ake so, ba zagi ba.
Hujjoji ba zagi Wurin na ya kuskure sosai, ya kuskure.
ba cin mutuncin juna ba.
Shi yasa kaga ya ce kaman ya ki tattaunawa da shi, to ni hakan ga ya bani yanzu na samu wani fahimta, kila dalilin abin da yasa ya ki tattaunawa da kai domin gudu irin wannan kaliman nan. Ka fahimta?
Yauwa, to yau shi da yan zantuka na kaɗai, tunda na ɗan jijjiga ka kaɗan, zan sauka.
A kafin ka wuce, ka ce wai ayaki mai da na kogo sun zo su baka amsa. Yan kogo sun baka amsa.
A'a, ban ce fidda na kogo ba, ban ce ba, jama'ar duniya suna ji. Na ce dai hayaki ake kiransa.
Sai a na turaren wutan nan kenan ko?
A hayaki kawai. In dai kace yanzu can ba kifi kace ba, ai baka ce kifi tarwaɗa ko karfasa ko abin nan ba, kawai kifi kace. To nan ma kuma hayaki aka, hayaki kawai, babu sauran jaye-jaye.
To shikenan, su dai Alhaji ya kira daga Maka, ku zo ku ba shi amsa. Eh, ku zo ku ba shi amsa. Mun gode ƙwarai da kira, Alhaji. Allah saka. Assalamu alaikum. Eh, ku zo ku ba shi da amsa, ku zo ku ba Alhaji amsa. Yana so yana saya, yana bai so ya kama agu, bai so ya kama dama. Amma ni na san da yake so ya shiga, amma shi mo bai so ya shiga wurin nan. Bai so ya shiga wurin nan. To ga wani kira da salam, ya suna, daga nake kira?
Alaika salamu wa rahmatullahi, Brother Fuad. Sunana Imam Abba daga Qatar.
Barka da zuwa, Imam Abba daga Qatar. Welcome to Qibla FM.
Masha Allah, Brother Fuad. To Brother Fuad, da ake ka kamo kifi kuma ka bari ya koma ruwa?
Inda yake cikin tsakiyar tekun nan, gurin na da zurfi. Shi yasa na ce ya fito da kai shi, ya yarda ya ce ya fito. Ka gane?
Subhanallah, subhanallah. Almajiran malam sun daka yaji. Sun daka yaji, jira suke kawai a fito da shi, a zo a bankare shi, a soya shi, a cinye, Brother Fuad.
A ni dai gaskiya ina gan kamar inda ya zo ya magana bai rasa wasu hujjoji kan wasu fahimtar shi. Gaskiya.
Brother Fuad, yaƙin ya fi ƙarfin sa fa. Malami na alƙadiri kawai ya ishe shi. Kaga dai shine yake cewa shi ba malami ba ne ba, almajiri ne shi.
Malam wa?
Amma shi kadai za a turo mai.
Malam wa?
Malam Aminu Alƙadiri sarkin yaƙi. Malam Aminu Alƙadiri sarkin yaƙi. Shi kadai za a turo mai.
Ah, wannan kaga abin da yake ciki ne ba. Ni abin da na fahimce bawan Allah da impression da ya bani shine ya yarda da wato hujjojin da ke hannun shi. Kuma ya kuma show wannan confidence na. Shi yasa wannan kuma ni kuma ina fata da in ji wani abu, ji wani abu mutan duniya wanda yake zai yi, zai buga kwakwalwanka ka yi tunanin position da kake riƙe da shi. Ka gane? She ka duba, ba da zagi ba, ba da cin mutunci ba, amma dai
A'a, ai ba maganar zagi. Idan ka kula, Brother Fuad, za ga wato ba wani malami a Najeriya wanda ɗalibansa ba sa zagin mutane irin Sheikh Abdul Jabbar. Kafi kowa sanin haka, Brother Fuad. Da wahala ka ji ɗalibin Abdul Jabbar yana zagi. Da wahala.
Ah, ka samu wasu suna wasu na tabawa kaɗan.
Brother Fuad, wallahi duk Najeriya babu wani malami wanda yake da almajiran da suke da hujja a hannunsu irin malaman Sheikh Abdul Jabbar. Wallahi, Brother Fuad. Kuma yan ƙananan yara fa, 1920, 1920.
Amma akwai karatu.
Amma wallahi duk girman malami da rawanin su, wallahi za su bashi kashi, Brother Fuad, believe me.
Karatu na nan.
Saboda haka, Brother Fuad, abu ne da Allah a daure a ƙara binciko man shi zuwa next week. Na tabbata duk dai su dai almajiran malam suna ready.
Ga wani bawan Allah da shi ya rubuta ya ce wai wallahi ya shi yana da irin fahimtar wannan malam Kabiru ga inda shi ne wai da bai guduwa, ya yi kaza ya kaza. To dan wa su suka ce ya gudu fa, ni nake ga maka bai gudu ba. A gani bai dai a fiye ba ne, amma gudu wannan dai gaskiya kaga ya ce kamar bai so a ce ya gudu in wayan shi ya yanke.
Haka ne.
Ka gani? To ni kuma gaskiya na da yawan na fahimci haka, na ce na kiyaye wannan abu, na ma kun saura kuna cewa ya gudu, ya gudu, ya gudu.
To, Brother Fuad, abin da ya faru, akwai wani group jiya wanda aka yi announcing cewa yau Malam Kabiru zai zo Kibla FM, kana ji na? Akwai wanda fa da dama suka ce ba za su yi bacci ba. Akwai wanda je data ba irin data da ba su siya ba, kawai lokaci suke jira, Brother Fuad.
Gaskiya ne.
To kai kuma ya zama to disappointed, abin ai bai daɗi ba, Brother Fuad. Amma dan Allah kamar Kibla FM ta ƙara lallaba mana shi ko zuwa next week ne.
A kofan Kibla FM na buɗe, ka san nan dai we always here, insha Allah. We always here.
Fatan nasara, Brother Fuad. To a tashi lafiya, bari ba wasu dama.
Amin, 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 amin. Mun gode. Wanda kuke sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Bari mu doko next caller nan, ya so mu ji bakin mai shi. Masha Allah. Assalamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mustapha mai magana, Ibrahim ne daga Bauchi.
Daga Bauchi, to dan wa duniya na sauraron kan Kibla FM.
Lallai na ji topic ɗin da ake tattaunawa, duk da ma dai abokin karawa bai zo ba. Amma dai mun san dama a kan ruwa suke. Duk da na ji kana iya ƙoƙarinka, amma ni dai final solution akan wannan issue kawai shine a zo a yi mubahala.
To,
in dai a hujja ne ba mai iyawa.
Ni dai gaskiya, kana ji, wayanda ke cewa ya gudu nan, gaskiya tsakani da Allah ni dai ban use wannan kalman ce ya gudu, domin gaskiya ban samani ya gudu ba, amma bai dai a fiye ba ne. To dan wa
Gudu yayi har kafansa ya kusan fita.
A ku kunya ku ce ya gudu, amma dai ni ba zan faɗi ba. Kaga alkawali ni na yi, ka gani bai so wannan, yasa ni dai gaskiya na riƙa alkawalin nan. Eh, dan wannan na gode, mun gode da kira. Wanda ke sauraron mu, suna na Fuad Umar. Za mu tafi a kaman mun samu wani kira ne da in Allah da za mu ji wannan kiran nan. Lokacin mu bi da yawa, amma mu duba wannan kiran nan, insha Allah mun ci gaba da wato tattaunawar mu bi iznillah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina ce murya ya kama da muryar Malam Muhammad Kabir, wato Bashir, ko ba haka bane?
Yanzu na zama malam ɗin kenan.
Eh, ai tun shai kamina adalci. Shai kamina adalci.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ba kira ne mai jayayya da kaiwa.
Na'am.
Amma dai kawai tambayar ka ne na ce yanzu na zama malam ɗin kenan.
A'a, shi yasa na ce ba haka bane. Jiya ma da muka yi magana da kai, ana kira ka da wato girmamawa, ban maka rini ba, ko ba haka ba? Eh, Sheikh. Salamu alaikum. To, mun ji shuru kuma fa. Eh, mun ji shuru wanda kuka ce ya gudu nan. To, kun ga alama bai gudu ba. Eh, in Allah da zai yi magana. Eh, yanzu nan alama kenan za mu sake kiran shi yanzu nan kai tsaye. Eh, domin a shaida duniya. Na'am.
Ya kamata ka tsaya kai afon.
Na'am. Muna kan shiri ne fa, Sheikh. Ka ina ce ka sani.
A'a, ai shirya aka yana kake shirin naka, ai kaga tunda na shigo sai ka dakatar da shiri ka ji me zan ce.
Eh, shiri waya ya yanke, amma muka kira ka yanzu, ko ba mu bane?
A'a, ai ni na fara kiran ka yanzu, ai na kira ka 2 minutes call sannan kuma ka kira ni.
Eh, yanzu da mu muka sake kiran ka domin mun ga waya ya yanke.
Shine na ce to ai sai ka tsaya ka ji ni.
Haka nan ne, haka nan ne. To, mintuna nawa kake buƙata mu yi shiru ka yi bayani sannan yi tambaya?
Ni kafin na ce komai, na san duk wayar da kake da mutane recording kake yi.
Na'am. Sheikh, duniya ke saurara, muna kan shiri. Shi yasa wannan magana.
Ban da damuwa da duniya ta take ji na.
To, masha Allah.
Ai na san duk wanda kake kira ma, da wanda ka sanarwa da wanda baka sanarwa ba, duk kana yarin ne kai tsaye. Alhali mutum bai sani ba. Ni kuma na gaya ma tun jiya ban da damuwa, sawa'un duniya ta ji me zan faɗa ko kar ta ji, ban da damuwa.
Masha Allah.
Amma na san ka rikodin jiya maganar da muka yi da kai. Ina so ka kunna al'umma su ji me na ce maka kafin na ce komai.
Masha Allah, Sheikh. Sheikh Malam Kabiru Bashir.
Kakka ce mun malam, faɗi sunana ko ka faɗi sunan da kake faɗa.
To bari Bari kira ka Kabiru.
Ai duk wani mujamala ka daina, Fuad, ka fito kai tsaye ai magana da kai.
To ka Kabiru, an ce wai lakanin kifi, kuma ka ce kai karatu, Kabiru Kifi. Ka ce ka kira haka ne.
Ba damuwa.
To masha Allah, tunda na ce Sheikh, na ce malam, ka ce baka so. To yanzu Kabiru Kifi.
Ai duka abin da yake ba a zuci ba, ba batun ka ɓoye.
To shikenan, tunda ka bari haka ne.
Abin da ya kai har zuci shine zaka faɗa, abin da baya zuciyarka ka daina faɗa, Fuad.
To shikenan, naji.
Ka zama jarumi, kar ka zama matsoraci.
Naji, Allah ya saka da Allah kara haƙuri. A Kabiru Kifi, ka ce wai mun recording ka duniya, mun recording ka jiya. Bi ma'ana ka ji wani sun ce maka mun record kuma sun ji. To ina hujjanka na wannan recording nan na farko kenan? Na'am, salamu alaikum. Sheikh, na maka tambaya, Kabiru Kifi, na maka tambaya. Jama'a, gashi nan, tambaya na yi. Salamu alaikum. To, mun ji shiru. Mun ji shiru kuma yanzu muke son a yi maganan nan. Yanzu za a so ma maganan. Tambaya ɗaya Fuad Umar ya dibiya mishi. Ɗaya na farko kenan. Na farko tambaya ɗaya. Amma malam bai bani amsa ba. Za mu sake kiran shi, insha Allah, kai sai yanzu nan. Duniya ku zama alkalai. Da malam ya shiga cikin zuciya na mawo. Ya shiga cikin zuciya na. Ya gane abin da ke cikin zuciya na. Subhanallah. Subhanallah.
Assalamu alaikum.
Na'am. Kabiru.
Na ce ka danna muryar, ka danna recording din da kai jiya saboda mutane su ji ka.
Sai na ce maka kaman kai zaka ba da hujjan wannan recording, ka ce mun recording ma duniya.
Ai duk wayar da za ka yi kana recording ne, da aka kai ka danna recording din da kai jiya mutane su ji ka. Idan ka kasa, zan ma tambaya ta gaba.
To, tun da baka bayyana ko wani recording ba, to kai ka yi magananka. In ka kawo hujja a wani recording, sai mu ce
Bari tambaye ka tambaya ta biyu tunda ka kasa kunnawa. Shin ka kira ni akan cewa za mu yi program da kai ko kuma ka kira ni ne akan kana da tambaya?
Mai za mu yi program, mu yi maka tambayoyi cikin programin nan.
To ka danna recording din inda kana da gaskiya.
Shi yasa ba mu yi alkawali kamar za mu shiri da kai ba?
A'a, wannan ƙarya kai, Fuad.
Subhanallah. Ba mu yi alkawali kamar ƙarfe 8.
Ai na san kana da recording din.
Ba mu ina kawo ka.
Abin da ka kira ni kace da ni kana da tambaya, ya haƙuri, listen to me, Fuad.
Na'am.
Cewa kai da ni kana da tambaya. Na ce maka ina uzuri, na baka minti 3 kai tambayar ka. Kace da ni a'a, to na gama uzuri na yaushe za ka kira ni kai mun tambaya? Na ce to yanzu dai ina da uzuri, amma ne bi gobe ka kira ni ƙarfe 9 sai kai tambayar ka. Amma ni da kai babu wani agreement akan cewa zan zo shafin ka zan yi program.
Ƙarfe ba mu ce ƙarfe 9 za a yi shiri ba.
Amma saboda ha'incin ka da ƙaryarka, yanzu ka zo kai tsaye kana cewa wai program za mu da kai.
Subhanallah.
Kaga wannan abun ban dariya ne sosai.
Ba mu ce Subhanallah. Malam Kabiru.
Ya kamata ka daina ƙarya.
Malam Kabiru, kana gama mutan duniya ba mu yi Ina ji, kai hankuri.
Ka daina ƙarya, Fuad. Ka daina ƙarya. Na san kai ba ɗalibi ba ne ba, balle kai ba ma ɗalibin ilimi ba ne balle malami.
ina zuwa. Okay, na ji.
Balle haka ce ko zan guje wa maka tambaya ko wani abu. Tambaya kace za ka yi tun jiya.
Jama'a,
Na ce da kai ina uzuri, amma na baka minti 3.
ya salam. Ya salam. Jama'a, kun ji shi o. Wai ba mu yi alkawali ƙarfe wato 9 na dare mun yi magana da shi kan Kibla FM ba o. Ka janye wannan magana.
Wallahi ƙarya kake, Fuad.
Adaran suwa.
Wallahi ƙarya kake.
Adaran suwa kake yi.
Wallahi ƙarya kake yi.
To, na ji.
Wallahi ƙarya kake yi.
Naji, na ji.
Ana san kana recording, shi yasa a jiyan ma na ce kai recording kai tsaye.
Shi yasa kace ba mu Kace ba mu yi wannan alkawali kaman ƙarfe 9 mun kira ka mun shiri ba.
Nace ban da damuwa. Cewa nai da kai biyan da na ce ka kai tambayar ka na baka minti 3.
Ni na ce maka wannan maganan da ni da ka za mu yi maganan duniya ne, ya kamata duniya su saurara mu yi shiri da kai yau ƙarfe 9.
Kace da ni a'a, ina da uzuri. A'a, wala ƙarya kake, babu inda muke alƙawari akan zan zo shafin ka na wani program.
Ya salam, ya salam.
Inda me ya kai ni shafin ka ma?
Sai kuma muka ce
Kawai na san abin da na gaya maka, har nasiha ne maka jiya.
Kana ji? To kai kana da kai ina ji.
Akan irin abin da kake yi, ka kira mutane ka ce kana da tambaya baka sanar da su ba.
To kana da recording ko baka da recording?
Nake ban da damuwa ne ko da live kake yi, in dai tambaya ce kai tambayar ka, minti 3 na baka.
Mun ji, mun ji. Kana da recording ko baka da recording?
Ni ba na recording ai, amma na san kai kana yi. Duk wanda ka kira ai recording kake, malaman da ka kira ba su ma san live kake program ɗinka ba, ai recording kai.
Shi yasa kai yanzu nan Ba mu yi alkawali ƙarfe 9 da kai ba?
Ƙarfe 9 za ka kira ni kai min tambaya, ba wai zan hau shafin ka ni program da kai ba.
Ya salam. Ba mu yi maka batun Kibla FM, za mu yi magana kamar duniya su ji magana mu ba, ba ni da kai kawai za mu yi magana ba.
A wallahi ƙarya kake yi, ba haka ba, ƙarya kake fa.
To ba laifi. Mu kuma mun wanke kanmu.
Ƙarya kake yi, ba inda ake haka da ni.
Tunda Jama'a To na ji, mun ji.
Idan kuma an yi ai recording kake yi, ka danna mana. Saboda ba ka da gaskiya.
Jama'a to yanzu ba yanzu za ka yi, yanzu ba za ka yi magana da magana na za ka yi, ko dai shikenan ka kada abin da za ka faɗi?
Kai ɗalibi ba Tambaya ta kace za ka yi, shi yasa yanzu na kira ka ka tambaye ni.
To masha Allah, bari maka wannan tambayoyin nan sannan mu zo kan wancan.
Na baka minti 5 kai tambayar ka, zan baka amsa.
A ai wannan ba adalci ba ne. Tambaya batun manzan Allah kuma minti 5 haka, Sheikh.
A to ni zaman ka nake yi, an gama ba ni da aiki.
A saboda manzan Allah ma, ai tambaya game da manzan Allah ne, al'umma zai afanar.
A'a, to gaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abubuwan da nake duk ina yi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dan ban zo shafin ka ba shine ban yi akan Annabi ba.
To Allah baka lada. To yanzu kai To na ji ka ce Sheikh Abdul Jabbar ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wane irin hankali ne da kai? Sosai kuwa.
To masha Allah, to wannan zagin da kace ya zage shi, wato abin da kai ka fahimce ne ko dai abin da ke cikin zuciyar shi na niyya, ko kana da wani tabbas kaman yayi niyya zage manzon Allah ne?
Ok, yanzu kai tambaya kake akan niyyaye ko ba niyyaye ba?
Eh, hujjan da ka tsaya kai kace ya zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne tambayar ka?
Eh.
Shin ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana amfani da zahiri ba amfani da baɗini?
Na'am, na sani.
To yanzu idan Annabi yana amfani da zahiri da abin da ya bayyana a gare shi hukunci, kai a matsayinka na musulmi da zahiri za ka yi hukunci ko da baɗini?
Ya depend, in dai zancen wato musulunci mai shi ne.
Kawai tambayar ka ne malam, eh ko a'a, da zahiri za ka yi ko da baɗini za ka yi?
A inda wani abu da yake ba na allantaka ba ne, na yi da wato abin da idanu ne gani.
In dai abu ba na ne ba?
In ba shanin Allah ba ne, ni na yi hukunci da abin da na gani, amma dai wuri in na Allah ne na bar mishi kayan.
Okay. Subhanallahi, a sabon dariya sosai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kansa i faɗa.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Ce za ku duk kuna kawo ƙara Kai da ka ta wani a gaya ma, kai ba malami ba ne ba, kai shigo a gaya maka ne Annabi yake.
Na'am. Dan wanda ke tare da mu sai Malami ke sallaman nan. Ce sa ye malami ke sallama, muna ji.
Assalamu alaikum.
Muna ji ya sayyid.
Kai shigo a gaya mai Annabi ya ce.
Fadi muna abin da ya faɗi, ya so malami kuma ya maka tambaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, a sayyid a riƙe da Allah.
To okay, to kaga shirme kake yi kenan, ba da lokacin ka.
Muna gaya mishi yayi shiru, wani ke magana.
Tunda ai kai kace zaka tambaye ni, kaga ba wani yaro a yanzu ni da na zauna da Abdul Jabbar muka yi muƙabala da shi.
Wani ke magana nake ce mishi yayi shiru. Wani ke magana, ji mana sai kana ji.
Zan wa magana.
Kana ji?
Alaikum wa rahmatullah.
Kai din da kace za ka tambaya, ka tsaya ka tambaya kan baka amsa.
Na yi maka tambaya, ba da amsa.
Sai ka zama Aikin yi shikenan.
Ba da amsa. Ya zaka kai dai ba da amsa. Don Allah wanda ke magana ne shiru, malami ne ba ta amsa. Kabiru, ba da amsa da Allah. Kabiru Kifi, ba da amsa.
Shi ne ake gaya ma. Yanzu an ka san Annabi ya ce kuna kawo ƙara wajena, wani a cikin ku ya zamto ya fi ɗayan baki, to duk wanda ya san na zartar da hukunci akan haƙƙin ɗan uwansa ya san cewa wuta na yanka masa. Ta ranar sallama abin da yake kalla zahiri yake kalla ya hukunci. Amma kai yanzu kana zuwa kana faɗar abubuwan da kowa ya ji ya san baka je makaranta ba.
Na ji kai zagi kai yayi ko
Kowa ya ji ya san kai nisa da ilimin addini.
Kai magana ka kaka ce kai malami ne, zagi kake yi. To ni ban son zagi, ina so tambaya ne ake maka.
Ai ba zagi ba ne ba.
Kai mutunci kake yi.
Duk wanda ya shigo cikin abin da bai sani ba to ya ka Allah ya gaya mana ka'ida: wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu.
Na'am, a sai ya mishi tambaya. Ka ji suna na mawurin na Fuada na wuri.
Abin da baka sani ba bai kamata ka shiga ba.
Ka ji Fuadu mana wuri.
Kai ba ɗalibin ilimi ba.
Sai yi mishi magana.
Balle ka zama malami.
Ba mu so ya ce ya
A kan me za ka dinga shiga irin abubuwan da ba
A sayyidi mishi tambaya, yi mishi tambaya don Allah, ba lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Tambaya ka ba wani jahili da zai tsaya saurara.
Muhammad Kabir.
Salamu alaikum, tunda ba za ka tambaya ba, duniya ta ji ka na
A sai na ga malami saranka, ga malami saranka. Ka gani zai gudu. Subhanallah. Kun ga jama'a.
Muhammad Kabir.
Ya gudu. Wallahi ya gudu. Wayan kure ke so yayi. Sheikh Asayid, wallahi.
Salamu alaikum.
Asayid ba shi nan, ya dibi ya gudu. Na sani kaman bai yawo.
Assalamu alaikum.
Na muna jin ka Sayyid, don Allah yi magana. Ya gudu. Yanzu da ya gudu da don shi ya dibiya.
Da farko da Allah, da farko abun da nake so in faɗa a daidai wannan lokaci, Muhammad Kabir da ya yi haƙuri ya ji abun da zan faɗa masa.
Na'am.
Saboda dama a matsayinsa na malami wanda ya fito yake so ya yi bayani wa duniya don su fahimce shi, da ya yi haƙuri, domin saboda haƙuri ita ce sifar manzon Allah.
Gaskiya ne. Cin mutunci.
A matsayinsa na ahlus sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallama, Larabawan ƙauye sukan zo su jefa masa ma tambayoyi waɗanda ba su da kan gado, amma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sauraron su kuma ya warware musu matsaloli.
Allah akbar.
To da ya yi haƙuri, ai annabin ne ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ka kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima da wa'azi wanda yake mai kyau. Sannan ya shigo da zagi, bai kamata a matsayinsa na malami ya shigo da zagi ba. Saboda ai sibabul muslimi fusuqun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zagin musulmi fasikanci ne.
Subhanallah.
Wala Allah ta yiwu ya ce shi ba zagi yayi ba, amma na kalmar da zaka ce wa wani jahili, ai idan an juya ta zuwa gare shi zai iya cewa wannan kalma ce ta zagi.
Gaskiya ne.
Amma a matsayin shi na malami, haƙuri zai yi, sai ya ji wani irin tambayoyi ne za a bijiro masa, inda yana da gaskiya bai kamata a ce ya gudu ba.
Haka nan ne, haka nan ne.
Yawa yawa, saboda haka ni abun da nake faɗa yau, ko da kiransa aka yi a matsayin za a tambaye shi, sai ya yi haƙuri, sai ya ji wa'ina irin tambayoyi ne za a bijiro masa. Idan ya ga ba zai iya ba da amsa ba, ya ba wa mutane haƙuri, wataƙila ta yi. Don ni a kaina lokacin na shigo akwai abubuwan da nake so da in tambaye shi da yawa a kansu tun shigowansa na yanzu. A yanzu da ya shigo ɗin akwai abubuwan da nake so in tambaye shi a kai. To kuma wallahi na sha mamaki ƙwarai da gaske. Yana da kyau mu dinga adalci. Wala yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayya da wa'ansu mutane su ɗauke ku ku kasa musu adalci. Ku yi adalci shi kusa yawa, haka Allah ya faɗa, ya ce shi fi kusa da tsoron Allah. To saboda haka a matsayinsa na malami bai kamata ya fito da irin waɗannan lafuza a bakinsa ba. Ku duba Fir'auna fa, Fir'auna lokacin da Annabi Musa da Annabi Haruna Allah ya turo su zuwa ga Fir'auna, sai Allah ya ce wa Fir'auna, Allah ya ce wa Annabi Musa da Annabi Haruna, wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Nan kaji usulubi na da'awa. Fir'auna ma aka ce a gaya masa magana mai taushi a matsayinsa na malami. Ya kamata lokacin da ya shigo ya saukar da duk abin da yake ji. So saboda haka da ya yi haƙuri, ina da tambayoyin da ya kamata a ce na masa, kuma da sai ya amsa waɗannan tambayoyi. To amma na yi mamaki kuma yadda ya tafi, ƙwarai da gaske na yi mamaki.
Salamu alaikum, Asayyid.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ashaik Asayyid, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya kara maka fahimta, ya kara maka haƙuri. Wato kaga ni ko me ni zan yi, ina yin shi da hujja da dalili.
Wannan gaskiya ne.
In mutum ba ka sani ba, ba ka fahimce ba, to ka yi tuntube, ka sa kanka kunya, ka yi kuskure. Kaga wannan alkawalin da muka yi da shi da yake karyatawa, yake magaganu cewa ba yi haka ba, ni ban ce mishi za mu yi tattaunawa duniya su shaida ba, ni bai yi kaza ba. Allah ya kai mu gobe ƙarfe wato 8 na dare agogo na Najeriya, agogon Ghana ƙarfe 7, da kai a Sayyid da mutan duniya mun gane gasken wannan maganan nan. Ya nuna kamar shi babban makaryaci ne yanzu.
ba imani tare da shi. Kuma na yi hakuri domin wani a rufa mishi wani asiri kadan. Ka fahimta ko? Amma She na gan kaman shin nan a'a, bai da wannan adalci tare da shi.
Na fahimta.
Yanda kaga ni na ce mishi malam, sai ce mini kaman ta kaka nike fada abin da ba shi cikin zuciya na. Kaga wannan duka karambanin nan kenan o. Kai wannan shanin Allah ne. Shanin Allah ne.
Kwarai da
Sheikh, ina wato magana akan wanda ya yi alkawali ya saba? Don Allah kai muna bayani.
Ni gaskiya kowa ya riga ya sani a game da wanda ya karya alkawari. Allah da farko ya yi umarni da cika alkawari. To saboda haka tunda umarni ne na Allah, wannan abin da mutum ya ɗauki alkawari ya zama wajibi ya cika. Idan bai cika ba, Allah zai kama shi da wannan rashin cika alkawari din. Saboda Allah ya ce lallai alkawari abun tambaya ne. Duk abun da aka yi umarni da shi idan ya zama wajibi, to babu abun da zai kawar da laifi wajen rashin cika alkawarin, sai dai idan wani uzuri ne wanda yake babba ya bijiro. To idan misali kawai ya san kun yi alkawari da shi, in dai ya san kun yi alkawari da shi, to abun da ya kamata kawai shine sai ya fito, in wani uzuri ne ya kama shi, sai ya ba wa mutanen duniya haƙuri.
Sheikh, na gwada maka Mun kira shi of almost 10 or plus times, duka ya ring bai amsawa.
Ko ya fara baka haƙuri.
Bai soma magana ba, bai yi niyan kira ba, shaida mutane suka fara ba da nasu ra'ayi. She aka ce wai sunan shi Ayaki. Ayaki kuma ya kama hayaki, ya fi hayakin ya fito da shi fawo da alama. Amma wani ya kira daga Makka zai ce wai sunan shi Hayaki, ba sunan shi Hayaki ba sam. Ni na ce maka ni na shai kagan da yake bakar magana duka, kaga na mishi bakar magana tun da ya kira.
Da ya haƙura ai sai ya Babu wata magana da ka masa mummuna.
Ka gani ko? Ka gani yana yi duka, ina son a dai yi magana da don na lura kamar Na'am.
Babu. Ka ce masa Duniya tana ji, ka ce masa malam, ya ce shi yau yanzu ne kuma zaka ce masa malam? To ai tunda aka ce masa malam kuma duniya take sauraro fa. Duniya take sauraro. Muƙaddara cewa a'a, ko da ka faɗi sunansa wanda kai ka sani ake kiransa da shi, to amma a gabansa da ya zo sai ya ka ayyana masa abin da ya kamata na girmamawa. To ina gani ka riga ka gama masa abin da ya kamata. Shi kuma yana ƙoƙarin ya bijirewa wannan, yana nuna cewa baya so. Ai wannan abun da ne aka yi shi ne wanda kowa yana ji. Kowa a kunnensa ne, duk mai sauraro ya ji yadda aka yi. Saboda haka da ya yi haƙuri kawai a matsayinsa na malami, ya yi haƙuri ya saurari mutane, kuma bai sani ba watakila cikin abubuwan da zai iya faɗa yana iya shiryar da mutane da yawa. Shi fa mai shiryarwa ne. Shi mai kira ne zuwa ga tafarki na daidai, wanda sababin kiransa mutane da yawa suna iya shirya. To na yi mamaki yadda ya kasa yin haƙuri a matsayinsa na malami, gaskiyar magana. Da ya yi haƙuri ya saurari maganan da zan gaya masa, watakila ta yiwu zai iya fahimta. To amma sai ya zamana kuma ya tafi, ban san menene manufarsa ba.
Duba, kaga tambayoyin nan ne, kaga wani na magana nan, ba wai inda yake ka daure wani cikin daki da ire-iren masu fahimtan ka dubu su surround mai shi bane. Nan Kibla FM an fito maka da tambayoyi kala-kala. To wannan wurin nan she wani da wani ke su zauna Kibla FM su yi magana, a musu tambaya kuma suna ba da bayani. Shin nan bai kai wannan level ba, ya prove inda ya kai ne wallahi da ya yi. Amma nan ganga bai samun yes sir, yes sir, no, zai maka tambaya ne direct kai bayani. She na ce maka kaman ni tun da ya ce ba alkawali da shi ba, a Sheikh Asayid, kai kuma ka shiga cikin alkalan nan, ka shiga cikin alkalai gobe ƙarfe wato 8 agogo na Nigeria, Ghana GMT agogo ƙarfe 7, za mu sa ka aikin alkalanci. Kuma muna rokanka muna rokanka kai muna wannan aikin nan. Ya so mu mun yadda ka adili ne, ya so muka zo duniya kuma su tanye ka adalcin nan. A ji wake da gaskiya. An yi alkawali ya saba, an yi alkawali ƙarfe 9 da shi ya saba.
Ko ya tamani dai yaudari mutane da ya ce wai a saka mishi a jin da na ce mishi kamar shi ya kamata ya gwada hujja, in dai babu shi ya yi maganar shi, shi ya zata kanan ba mu da evidence kenan, shi je na wauta. Ka fahimta ko? She je na wauta. Abin da ya sa yayi wannan abin da yake nawo, domin ya shi yasa yayi wannan magana, yana so ya ce mini mu saka farko domin ya tabbatar muna da wani abu ko babu, sannan yi magana. Shi yasa da na ce mishi kaman a'a, in dai kai ne ka ce an record, in dai ba shi nan ka gwada, to kaza kazan, she ya gan kamar to ga babu, she so ma wauta kariya malami kaman ka. To gobe mun ba da san kaman kai babban makaryaci ne, Kabiru Kifi, babban makaryaci ne. Ka tona ma duniya, ka tona asirin ka ba kowa. Mutumin na son komai ka yi shi da adalci, ka yi shi da wato niyan kirki, kaka yi shi kaman za ka yi wani mummunan tarko kan wani, ka zo da iri wanga mind games. Ka yi Fuadu Umar za ka buga ba wannan games, ka ce wani akwai shi sa tunda ya kasa babu shi kenan, to bari yi karya. Ka shigo kifi kifi, wallahi ya shigo gonan Fuadu Umar, shi ma kaya na saukan shi kifi, domin wurin nan kaya zan nake wurin nan ka zo ka taka kaya. Shi yasa ko menene kana haƙuri, ka gani in kai haƙuri shi ka bari a yi magana abin da ya kawo mu nan, abin da ya kawo mu, in ka yi magana kan shi, shi a fahimci. Amma wanga ka gan cin mutuncin da yake yin duka, ina ji kai ka sani kuma duniya an sani, na buɗe baki wannan mutumin ga ya gudu ya koma Kano. Amma ba shi al'umma ke buƙata ba, Sheikh, ba shi ba ne. Al'umma na bukatan karatun nan. Na'am Sheikh, bismillah.
Yawa, wato ka san Mr. Fuadu, yawanci idan mutum bayi da hujja ko bayi da abun faɗa, to galibi yawa ya rasa, idan mutum ya rasa abun da zai faɗa kuma bai da dalili, bayi da hujja, to zai iya mai da abun faɗa. To amma na idan dama ita faɗa, in kaga mutum ya ɗaga faɗa ko ya tada faɗa akan abu, to bayi da wani ƙarfin dalilin da zai iya kare kansa. Idan da yana da ƙarfin dalili, misali akan abun da yake kai, da ya san yana da hujjoji da dalilai waɗanda suke masu ƙarfi da zai gaya wa duniya.
Da ya sa kai.
Wallahi ba zai gudu ba, kai ko da zaka gaya masa wata magana mai zafi ma, zai lallaɓe ka ma saboda ya samu dai ya isar wa mutane hujjojinsa. To amma saboda ya san ba yi da wata hujja, don haka yanzu wani kalma zai faɗa saboda saba a ce misali ya yanke maganarsa, to wannan kawai ita ce. Amma in ba haka ba, to da ya yi haƙurin, kaga ai gaskiyar za ta bayyana. In misali yana da hujja ma, ai duniya za ta shaida. In ma ba yi da hujja, kaga duniya za ta shaida.
Ni a da aka ce wai Kabiru Kifi na mai kamar wani babban kifi ne cikin ruwa, na mai wani babban katon kifi ne, a irin kankana nan wanda yake ana cin masara da sunan ne, kankani kankani na wani ne.
amma na misali
Mun ga tambaya Fuadu wani maka ɗaya kawai kai gigice kake wani higige tambaya ɗaya.
Eh, Mr. Fuad.
Na'am.
Ka san wani abu ne? Allah shaida ne, ni tun da nake ban taɓa jin ko wani karatu da ya yi ko wani karatunsa ba, Allah ya shaida haka. Ni dai kana buɗe Kibla FM a ɗazun nan sai na ji kuna wannan magana ɗin. To sai na ce ko ma waye kake magana da shi, wannan bai kamata ya maka haka ba. To saboda haka lokacin da yawa da na ji irin maganganunsa, ni kawai na kira a matsayin ma ko waye kuke magana da shi, saboda wallahi Allah shaida ne ban taɓa ma jin karatunsa ba tun da nake. To saboda haka ko ma waye yake irin waɗannan maganganu, kaga ai bai dace ya fito da irin haka ba a duniya, kowa yana sauraron.
Subhana malami.
Saboda haka kawai ni dama na so Na so in masa nasiha ne.
Mun gode maka. Eh, amma Da ya ji sallamanka Sheikh, da ya ji muryanka, ya san kai ba ka san shi ba, ya san ka sarai, ya san ka, ya ji murya, ya san kaman in ya kuskuna ya ce wa alaiki salam, tambayoyin da zai ji na kifin ya rikice sai sa ne.
Na so in masa nasiha.
Eh, amma dai mun gode maka da wato shawara mai kyau a Sheikh As-Sayyid Ahmed Abubakar Imam Bauchi radiyallahu ta'ala anka. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode maka ƙwarai. Thank you so much. Thank you. Bawan Allah ga kun ji adili, a kun ji adili tun farko. Ina wannan dan wannan da ya kira daga Makka ya zo yana wani Kaza kaza, wasu sun rubuto sun ce wai shi ya zo munafunci ne. Ka gan wanda kake magana shi, Kabiru Kifin, ka ga irin wato abin da ya zo yi. Ki sake kira in kai adili ne ka zo ka ce mishi yayi wauta. In kai adili ne wannan dan wannan, ka sake kira ka zo ka ce yayi wauta. Ka zo kana wani hakan ga kaza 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 kaza, in dai kai adili ne abin da ga malami na yi. Ga wani kira dan salam, ya suna, daga ina ke kira?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Mr. Fuad, radiyallahu ta'ala anka.
Amin, amin, amin.
Sunana Muhammad Lamin Salis daga Jos, Plateau State, Nigeria.
Masha Allah, Sheikh Lamin, muna maka fatan alkhairi. Duniya kuma ana sauraron ka. Ina ce kafin ka yi magana, Sheikh Muhammad Lamin, ina ce jiya ka kuma bayan mun kare wato magana da wannan bawan Allah wanda ya kan shi Kabiru Kifi. Ina ce mun yi magana muka ce ya zo Kibla FM ya so mu tattana mu wani alkawali da shi. To da muka yi wannan maganan, kana cikin waɗanda kuka shakka kuka ce ya yi guntu ya zauna kan kujeran Kibla FM ya bayani, zafin bai yawa. Kuka maganganu, na ce muka ma ni dai ba haka nike gani ba. Akwai magana na faɗi kuma wasu suka ce wai mai cin mutunci ne, bai da respect. Me na faɗi kana wurin nan ka kuma kaji. Ina so cikin magana ka gaya me na faɗi ma waɗanda suke wannan maganganun nan, sa'an nan ka ba mu naka wato magana. Kuma kamar da muka muku alkawali, mun tabbatar muku kamar malamin ga mutumin kariya mai babban makaryaci ne, ya zo dai buga game. Wayan kana da recording ka sa ya so a ji abin da na faɗi. Ce in na ce in dai tun da ka kai zance recording, kila kai kana da shi kenan, in dai ba shi nan to ka yi magana mana. So in ce kai magana ce wurin da ya zata kamar ba wani evidence kan shi, shi ya bari ya wallafa karya, ya so ma karya, yana ta karya. Subhanallah. To gobe Allah kai mu lafiya. Sheikh Lamin, bismillah.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi al-mutahharin haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mutan duniya. To alhamdulillah, yau dai gaskiya ta fito, mu kuma duk ƙoƙarin da za mu yi, za mu yi gaskiya. A jiya sadda Mr. Fuad kake gaya min, sai da na yi hesitating, na ce maka mutumin nan ba zai zo ba. Saboda na riga na sani. Ka ce min a for the benefit of doubt, da Allah ko da ya zo a yi magana ta mutunci ta mutuntawa.
Masha Allah.
A yi magana ta mutunci ta mutuntawa, domin dama shine usulubi kuma shine mutum zai fahimce ka. Na ce maka to shikenan, babu damuwa, insha Allahu idan ya zo tambaya dai za mu mishi kawai. Amma na ƙara ce maka ba zai zo ba, saboda me? Ni na san sharrin ɗan izala, kai ne baka san ɗan izala ba. Ni na san ba zai zo ba, dan me? Saboda me? Ba shi da wani point inda zai zo ya zauna Kibla FM. To kaga lokacin da aka fara program ɗin nan da ka kira shi ya ƙi ɗagawa, aka kira Sharif Abdul Jalal, ai na fara jin ku lokacin ai. So daga baya waɗannan manya-manyan tsofaffin nan ne da ba su da ilimi suka naɗa kansu na Kano, irin su Sani Rijiyar Lemu, irin su Abdul Wahabu Audu Togo, su ne za su ce mishi ya zo yanzu ya hargitsa abu ya fita. Ka san ɗan iskan yaro ne, ba shi da kunya. Na so lokacin da ni ne na hawo da bai sauka ba. Daga hadisin da ya kawo, na so da sai na daka shi wallahi. Wannan hadisin nan da ya kake cewa wai annabi zai yi hukunci ya ɗau rashin gaskiya ya ba wa mutum ya ce wuta ya ci, na so da na daka shi wallahi. To amma dai abin da muke so mu fahimta shine duniya ta sani yau dai gashi ya zo kuma ga abin da yake maka, ya zaci kai ma irin su ne ka riƙa cuwa, in kana da recording ka saka shi kenan sai zulluɓe ya gudu. To gwamma da ka bar shi tukunna sai da ya fito da true picture sa, kowa ya gan shi a duniya. Abu na farko, ya ce ana zagin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ha yana cewa wai shi ya zauna da Sheikh Abdul Jabbar shi ba zai zauna da yaransa ba. A da Allah yanzu Mr. Fuad, wannan reason ne? Ka zauna da shi, to ni ma zauna da ni mana in ka isa. Yanzu in muka ɗau football, yanzu Messi ba shi ba ne world best ne? Yanzu Messi baya bugawa da yaran da a yau aka musu signing, aka featuring ɗinsu a team? In suka yi facing ɗin Messi, baya bugawa da su ne?
Yana bugawa.
Tare da cewa Messi lokacin da ya fara ball ma ina jin suna cikin iyayensu ko kuma suna yara ƙanana. Amma da yake bayi da hujja, nan kaga ba shari'a commission ba ne, kai kuma ka ganka nan kai you are neutral, you are sitting on the fence ne. Duk wani shegen ya zo zai maka gara-gara zaka baje shi ne. Ba shari'a commission ba ne nan, ballantana a ce ga sarkin bori Baba Impossible, ga wani mahaukacin biri wai shi alkali. Ga shi kada ganin yaron nan ma kasa yana shaye-shaye Kabiran nan. Na yi mamaki yadda aka wa yaron ne zama malami wallahi. Kai da ganin face ɗinsa ka san yana shaye-shaye. Da shi da Abubakar Maɗatai, kana ganin fuskokinsu ka san ɗan shaye-shaye ne. Da ka zo nan sai kai magana ta ilimi, ana ta ce maka ga malami ɗan uwanka. Tun da kana ta cewa Mr. Fuad ba malami ba ne, ya admit shi ba malami ba ne, to ga malami ɗan uwanka. Me yasa zaka gudun kana da gaskiya? Allah fa cewa yayi duk abin da aka faɗa a kaina a faɗe shi kowa ya ji, saboda me? Allah yana da amsa. Suka ce Allah is very stingy. Allah ya ce ku faɗa, har yau muna karantawa. Allah saboda me za a haka? Ya ce saboda ina da ansa. Allah ya ba su ansa. Shi me yasa ba zai zo ya zauna ya ba mu ansa ba? Yanzu Mr. Fuad, mutum ne yau yana da mata, sai ya tafi kasuwa, sai wani mutum ya zo gidan, sai ta dafa mishi abinci, sai ya ci ya ƙoshi, sai ta buɗe laps ɗinsa, sai ya kwanta a kan cinyoyinta tana shafa mishi kai. Mai sunan wannan mutum? Kaga mu dai Hausawa ne, abin da za mu ce kwarto, saboda ba matar shi bace, ba wani abin da ya haɗa su. To kaga fa abin fa da suke nuna haka fa ma'aiki yake fa a cikin Sahih Bukhari ba. Kaga ai ba su tattauna wannan a gurin zaman muƙabala ba, su cewa suka kawai a kawo lafazi. To shi lafazi ina cewa yana zuwa ne akan aikin da ake. Yau idan kai aiki, me sunan wanda ya aikin a yaran ku? Aka zo magana, wata mata ta zo ta ce da ma'aiki, ina da buƙatar ka. Kaga wannan kalma ta inna li ilaika hajatun ɗin nan, duk duniya sun san cewa kalma ce mai matsala. Abu ɗaya ne zai cire ta daga matsala, shine response ɗin recipient ɗin da aka requesting mishi wannan hajan. Amsar da wanda aka tambaya shine ko ya tabbatar da wannan matsalar ko kuma ya kawo abin da ba matsala ba ce. Da ta zo ta ce inna li ilaika hajatu, ina da buƙatar ka. Haba, haba, a ce gaba ɗaya duk gidan manzan Allah ba zai ce mata ta shiga gida ya je su tattauna da ita ba a ɗakin ɗaya daga cikin matansa? Inda a masallaci yake ba zai ce duk sauran sahabbai su tashi ba su bar shi daga ita a masallacin ta faɗi maganarta? Amma sai annabi ya bata appointment, ya ce ta je guri wanda yake very narrow kuma very dark.
Salamu alaikum. Ah, subhanallah. Mun ji shiru. A Sheikh Lamin, don Allah ka sake kira. Eh, sake kira ka zo ka karkare wannan bayani. Kuma shi wannan Kabiru Kifi, ni ban rantsuwa da yawa da yawa. Fuadu Umar, komin yadda ka fahimci Fuadu Umar, ina son ka sani Fuadu Umar in ya yi magana to yana da hujja, yana da dalilai. Fuadu Umar in ya ce maka hey, to zauna kawai ka yi tunani kadan ko da na minti ɗaya.
Ya taimake ka. Ko da minti ɗaya ya ce maka, "Hey, zauna kawai," kai dai wannan minti ɗayan ka yi tunani, kila mantuwa kama ka, ya tanye ka. Kabiru Kifi ya yi karya, duniya an ji. Ya ce ba mu yi alkawali za mu yi tattaunawa da shi kan Kibla FM yau ƙarfe 9 ba. Wai ba wani alkawalin da muka yi da shi. Subhanallah. Malami kenan o. Malami kenan fa jama'a. Ya yi wannan abin. She ni ke gaya muku, ni kuma da ikon Allah Azza wa Jal na bar ku da kanku waɗanda kuke mishi tabe kaman ya faɗin gaskiyan, ba ku samu ramin da za ku ɓoye cikin kun ji shi yana karyan nan karara. Ya sani tsarai wannan alkawalin nan. Ni na so na rufa wa mutum asiri. Amma yanda yake yi kun gan shi ya doko fawo. Amma shi manta fawo. Shi wannan ba kifi ba ne. Ba kifi ba ne. Na samu na gwada muku menene, amma na reserve wannan tukuna. Amma da kuka ji yana maganganu, na yi ƙoƙarin na kaina domin na san game da zai play, na san inda za shi, na san yana samani ya samu wani abun da yake zai tarko da shi. Shi na bari ya flow, yana ta magana, yana ta magana. Amma da yake magana kuma ina girgiza kaina ta gefe, ina subhanallah, subhanallah, subhanallah. Domin ni ban son kariya, ban son kariya. In mutum kana kariya yana ban mamaki, jikina na rawar wannan kan kai. Balle malami wanda kake zauna gaban mutane ka ce za ka yi mishi, za ka musu wazi, shi kasance kai makaryaci ne. Baka da credibility, baka da credibility. Yanzu tun da ya yi wannan magana nan duniya an ji. Ila illallah. In ji wani wasu nan shi, let me see them again. Wasu nan shi Mahmud, no, Muhammad Nasir ya ce, wai Brother Fuad, ka sake hujjan alkawalin kai da shi nan a ji, no need to postpone it. Danwa, gaskiya saboda ƙarancin lokaci ne muka ce gobe ƙarfe 8 nan. Ka san komi da lokaci ake yin shi, shi yasa alkawali ne muka yi. Alkawali kuma kayan Allah ne, mun cika. Alkawali kayan Allah ne. Kamar yadda shi bai cika nashi ba, to mu mun cika namu, kuma mun cika wanda muka muku gobe da izinin Allah mun cika. Wanda kake shakkan wannan alkawalin kuma gobe ka ade magananka. Wannan mutumin nan da ya kira daga Saudiya yake wani wato alama munafunci. To yanzu in bai zo ya nuna ma wanga mutumin ga kaman abin da ya zo yi na wauta ba ne, to ya kasance shi kuma munafuki ne babba babba, domin waɗanda suka zo suka yi abin da bai kai abin da wannan malamin ga ya yi ba, shi da ya zo yana nuna bacin ran shi. To ka duba abin da shi ya zo yi. Ƙarya addinin mu bai so fa, bai so. Shi sa gobe ku za ku zama alkalan nan, ku za ku zama alkalan nan, za ku zama alkalai, za ku ga abin nan ne wato ido da ido, kunni da kunni. In an alkawalin ba ya alkawali ba, ku kun gane. Sai dai shi wannan Kabiru Kifin yanzu na saura muna kusan minti 10, 15, ya zo ya ce kaman ya yi kuskure wannan karyan nan, a janye wannan magana. Kuma ya yi haka nan, to ni kuma na yi haƙuri. Kun ga adalci kenan fa. In ya yi haka nan ni na yi haƙuri. Kuma ba wai muka sallama zai zo ya yi mini wannan magana ta kasa ba. A'a, in dai ya kira yanzu nan kafin mu gama wannan shiri, in ya ce ya yi kariya, mun yi alkawali, ya ce ba ya alkawalin ba, Da girman Allah, in yi faɗi haka nan, na yi haƙuri kai wannan abin kuma shi kenan, ba mu mun yadda shi. Minti 10, 15. Adalci da na mishi kenan, kayan yana hannun shi. Waɗanda suke gan kamar suke son su protect kunyan shi, su yi ƙoƙari su kira shi, su ga mishi. Fuad Umar ya ce sauran minti 15 ya yi ƙoƙari ya kira da muryan shi ya janye wannan karyar nan. That's it. Simple as that. In ba haka ba, wasu na cewa yanzu ga wani janye wannan offer nan, mu fito da shi kawai. Kaga bari mu nemo a Sheikh Asayid kuma mu dawo da shi ya zo muna wani magana kuma kadan. Domin yana da kyau ana sassaka muna karatu cikin. To, na mai shi ke kiran nan zai zo ya ce ya janye ne, amma ba shi ba ne. To amma ya a dai ga mishi ya zo ya janye kafin mu doko a Sayyid mu ji wannan kiran ga. Assalamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Fuad, na fatan kana lafiya, ni ne Muhammad, ina kira daga Massachusetts.
Allah ya kiyaye ka ɗanwa Brother Muhammad, duniya ana sauraron ka.
Masha Allah, tabarakallah. Gaskiya Malam Fuad, Allah ya kara maka hankuri, saboda gaskiya abin da Malam Kabiru ya zo irin lafazi da irin zage-zage da irin cin mutuncin da ya maka na, wallahi malami bai kamata yi haka nan ba. Komin ya yake fushi, ya san mutane all over the world, mutanen duniya duka ake sauraren shi. Ya maka magana, ya yi magana, magana da ba daɗin ji. Maganganu zagi, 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 malami bai kamata kana wannan abu ba. Kuma abin da nake so kuma in ja hankalin mutane, Alhaji Sani ba me Alhaji Sani na Maka, na Maka, wallahi ba adali ba ne.
Ko kadan.
Ba ali ba ya ke cewa
munafiki munafunci na cikin shani.
Ba adali ba ne, kuma munafunci na tare da shi. Saboda shi no ya zo ya yi magana ya ce kamar an zage Malam Kabiru Kifi. Amma abin da Malam Kabiru Kifi ya maka nan ya fi wanda aka yi ma Malam Kabiru Kifi. Amma ba mu gani Alhaji Sani ya kira ya zo ya condemn ma abin da malamin ya yi ba.
Munafunci dodo ne.
Kaga munafunci ne. Munafunci ne. Alhaji Sani ya sake, Maka yake na garin manzon Allah.
Ya salam.
Ga Kaba kusa da shi, amma bai da gaskiya, bai da adalci.
Kai, kai, kai.
Kullun ya zo kan Kibla FM, kame kame bi ya bi hagu, ana bin dama, shi kullun hagu hagu yake bi, bai da adalci.
Ya
Wannan kuma bai dace ba. Ko kai ko shi Izala ne, amma ya zo kan gaskiya ya tsaya kan gaskiya.
Haka nan ne.
Ko kai mutumin tarika ne ko menene, in mutumin tarika yayi ba daidai ba, sai ka ga mai yayi ba daidai ba, ka tsaya ka yi gaskiya.
Haka nan ne.
Don shi Alhaji Sani nan gaskiya wallahi ya kamata ya sarkake zuciyar shi, ya sha ruwan Zamzamin nan, yana Maka wo. Inda mu muke Maka da mun sarkake zuciyarmu da kyau.
Allah.
Sai na ce Allah ya kara maka hankuri, Mr. Fuad.
Na gode, na gode, na gode ƙwarai.
Na ji daɗin kan da ba ka bar malamin ya bar ka kamara character ba, ka comport kanka da kyau. Allah ya saka maka da alkhairi.
Na gode.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Na gode. Kun ji adili mutumin kirki. Allah ya saka mishi da alkhairi. Gaskiya ɗaya ne. Gaskiya ɗaya ne. A Sheikh Asayid Ahmed Abubakar Imam Bauchi, ina ce ina so cikin wani minti kusan 5 da ya saura muna, kai muna wani bayani wurin faɗin gaskiya da kuma riƙa alkawali yana da muhimmanci. Abin da yasa nake rokanka, ba na son wani ya samani abin da shi wannan Kabiru Kifin ya yi daidai ne. Muna so mun kwaikwayo da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa nake son ka doki wannan minti 5 kai muna wannan guntu bayani, musallama da mutan duniya. Gobe mun zo mu ci gaba, kuma hujjan da muka ce mun kawo muku karara, mu tabbatar mun yi alkawali da shi, karya ya yi.
Ni Fuad Umar na gaya muku ya yi karya, kuma na prove abin nan black and white on Qibla FM. In Allah ya yarda, in an buga ƙarfe 8 na dare agogo na Nigeria, ƙarfe 7 agogon Ghana, on Qibla FM. A Sheikh, a muna magana na minti 5 musallama. Go ahead.
To, abun da zan faɗa a ƙarshe, Mr. Fuad, kamar yadda ka sani, wannan aiki da kake kana aikin Allah, to da farko kai zan fara baka haƙuri, kana mu'amala da mutane iri daban-daban. Kasantuwar Allah ya haɗa ka da mutane iri daban-daban, kai ne wanda za ka fi kowa haƙuri, kuma alhamdulillah kana ƙoƙari a cikin haƙurin da kake yi. Al'imamu Shafi'i yana cewa da a ce Allah Maɗaukakin Sarki bai saukar da wata sura a cikin Alƙur'ani sai sura guda ɗaya, da wannan suran ta wadatar da mutane. Wannan sura ita ce Wal Asri, ko ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah Maɗaukakin Sarki a nan da yake cewa wal asri, sai ya ce innal insana lafi khusrin, lallai mutum yana cikin hasara. Sai ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati, sai kawai waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, wa tawasau bil haqqi, suka yi wasicci da gaskiya, wa tawasau bis sabr, suka yi wasicci da haƙuri. Kaga da gaskiya da haƙuri, in ka ɗauki waɗannan abubuwa guda biyu, su ne mu'amalar rayuwar mutum baki ɗaya. Amma kaga a irin sifa, a irin yanayin da ya fito yau, duk wanda ya saurari abun da ya san abun da ya yi nan ba daidai ba ne. Sai dai Mr. Fuad, abun da nake roƙonka, idan ya neme ka ta ƙasa ɗin, kamar yadda ka faɗa, in ya neme ka ta ƙasa ba za ka amince ba. Ka yadda in ya neme ka ta ƙasan ka yafe masa, amma sai dai ka roƙe shi abu guda ɗaya. Ka ce masa akwai tambayoyin da nake so in masa, dan Allah akwai tambayoyi da yawa da nake so in masa akan wannan Kibla FM ɗin. Ya fito a yi, babu maganan zagi, ba maganan tozarci, ba maganan cutar da kowa a cikin lafuza. Idan ya yadda da wannan, to muna maraba da shi. Ko da ta ƙasan ya kira ka, ka yadda, in dai har ya nemi yafiyanka, ya nemi ka yafe masa, babu wani abu, ka yafe masa, kana sama da shi insha Allah. Kuma abin da zan faɗa na ƙarshe, Mr. Fuad, ina fata Allah ya ƙara maka haƙuri, ka ci gaba da haƙuri da mutane, kuma yadda kake tsage gaskiya ka faɗa ta kowane ɓangare, idan sun yi abun da ba daidai ba, kakan gaya musu gaskiya, ba ka ware wani ɓangare ka ce wannan naka ne, wannan ba naka, wannan ma ka ci gaba da haka. Wannan shine abun da in Allah ya yarda zai taimaki musulunci kuma zai taimaki musulmi da musulmai baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun gode maka ƙwarai, wa alaikum salam wa rahmatullah. A Sheikh Asayyad Ahmed Abubakar Imam Bauchi da wannan bayanin da yi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wato gaskiya ɗaya ne. Duk lokaci na repeat, in Fuad Umar ya ce abu kaza kaza ne, to ba shakka ya riƙa hujja, ba wannan shakka ba shi nan. Kaka bari wani ya yaudare ka da wani kara kara da wani na prove. Allah ya kai mu gobe lafiya. 8 p.m. Nigerian time, 7 p.m. GMT, live on Qibla FM. Until wannan lokaci nan, dukan ku stay easy, ku samu ruwa mai sanyi ku sha, ku kwanta da hankalinku. Ku kwanta da hankalinku. Nan hujja ke aiki, fact ne. In baka da hujja ka shigo gonan Fuad Umar, kaya ya sauke ka. Na gaya muku, kaya ya sauke Kabiru Kifi, manya-manyan kayoyi, malami da karya, subhanallah. Stay safe, salam.